أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka. A yi mana afuwa, kasantuwan ba a saba ganin muna gabatar da karatu a irin wannan lokaci a cikin dare ba. Yawanci sai dai mu ce ƙarfe 8, ƙarfe 9 a lokacin za mu gabatar da karatu. Ina yi wa Maulana Sheikh Tahir Lawan Ma'azu Tijjani barka da zuwa, ahalan akaramkumullah. A irin wannan lokaci Malam Mahmud Tevez ko da Malam Sunusi Usman Kawu, ahalan bikum, ina yi muku barka da zuwa. A wani yanzu haka ina zaune, na dawo gida na zauna, kwatsam kawai sai na buɗe TikTok, sai na ga wani bidiyo ya gifta na ɗaya daga cikin matasan masu da'awa a Wahabiya, wanda kusan zan iya cewa da ni na ƙudiri niyan kawai na rufe chapter na magana akan ire-irensu, sai dai a yi da manyansu, sai dai a yi da manyansu. Don kullum, ba don wai girman kai ko don wani ba, a'a, don kullum kana buƙatan ya zama in zaka tattauna da mutum zai yi magana, zaka yi magana, to ya zama na cewan yana da baza'a na ilimi da zai iya faɗa, alal aƙalli zai ƙare ka ta wajen ka je ka yi bincike. Idan ka yi bincike ka ga wani abu da ya faɗa na ilimi wanda sai ka ƙaru da shi, ko da ɗan izala ne ko ɗan me ma sunansa, in dai zai faɗa abu na ilimi, wannan ya taimake ka. Zai iya yiwuwa ya faɗa abin da baka sani ba, za ka je ka ƙaru da shi. Wannan ababi na ɗalibtaka, wannan mu a wajen mu ci gaba ne. Ko da ɗan izala ne ya faɗi abin da haƙiƙatan ilimi ne, ka je ka bincika ka ga ilimi ne, to alal aƙalli ka ƙaru. Wannan ba wani abu a ciki. To sai dai kash, mafi aksarinsu kawai an turo su hayaniya ne, musamman suna da sifa ne na aku babbaga'u. Hujjar da Ibnu Taimiyya zai iya baka tun lokacin samuwarsa ita ce ƙanƙanin bawabiya yau zai iya baka, shirme ne kawai a cikinta. Abinda profesa wana a cikinsu da Dakta wana a cikinsu ya ɗauka da sunan zai soki ɗariƙa, an ka zo ka ɗauka ya ga wawan cikinsu shi ma irin wannan wautar zai kwaɓa. Sai ka ga da hankalinsu ɗaya, jismul bighali wa ahlamul asafiri. Shi Honorable Triumph, akwai ɗan uwa Shehu Malam Abbas, yana nan yana bin sa bamba to bamba a fejin Sarki Zaki, wanda ya kawaitar da shi tun daga nan duniya ta fahimci waye shi, an fahimci an gama mai tsirara a ilimi dai ya riga ya sauka, mun rufe chaptansa, mun rufe chaptansa, ka gane, tun daga gurin jan karatun, jan bakin, mun sauke shi wannan, mun sallame shi, ya tashi aiki. Shi Abbas Sadauki ya riga ya gama tona masa asiri kwata-kwata. Ya ɗauko garin garaje da ya ɗauka, da kun san abin da suka cuce mu da shi, haka suke cutar mu. Sai ka ga wawa a cikin su fitik ya fito yayi maganan wauta, sai mu bi su da gudu mu je mu ɗebo karatu, mu yi ta cewa ga littafi, ga juzu'i, ga shafi, mu yi ta ba su karatu. Sai ka zo ka gama ba da karatu, kana ganin ka yi wa mutum gwaninta, sai ka ga ashe gwalagwalai ne ka ɗiba ka jefa wa alade, shi ya fi gamsuwa da ya cika shi. To wannan dalilin ya sa kawai yara yaran cikinsu muka ce to wannan mu naɗe tabar masu mu ajiye a gefe, mu yi ta jira sai lokacin da manyan su da suke ganin su manya ne, su Jafaru, su Albani, su Rijiyar Lemu, su sun yi magana, to sai mu fito sai mu ba su amsa. Wannan shine magana ta gaskiya. To saboda kamar yadda na faɗa, shi Honorable, da ka tsaya akan hirarka na 'yan siyasa tsakanin Kwankwasiyarka da Gandujiyarka, nan ka fi ƙwari, nan ka fi ƙwari. Ci gaba da hirarka ta siyasa, ba za mu sa maka baki ba, ka fi mu abinci a gurin, ba shakka akan abin da ya shafi siyasa ka fi mu abinci. Amma an zo fannin karatu za ka raina kanka, za ka raina kanka.
Za ka raina kanka. Kuma alhamdulillah, ko a yanzu duniya ta gane tsiraicinka. Gashi kullum kana zuwa kai karatu, burin sai kawai in yayi mu bugo mu ce mu ne su ana mu yi ta jayayya, shikenan mu daga shi ya shuhura. Alhamdulillah, sai Allah ya taimake mu daga kanan Shehu Malam Abbas Sadauki ya sa shi a gaba, kullum yana kira fito a zo a yi muƙabala. Shehu Abbas yana ta kiran ka ka zo a yi muƙabala a cikin Jawahirul Ma'anin, zo a yi muƙabala a cikin Al'uqudud Durriyan, zo a yi muƙabala, tunda ka ce karantar da su ake. Sai a fito sai a yi maka gyara, a narka maka duka, sai ka fito, eh, jiya wani dan uwa ya kira ni, sai ka karɓi gyaran da wayo. Ai ba haka ake yi ba. Inda gaske kake yi, an kira ka muƙabala, fito. Alhamdulillah, Allah ya ɗauke wahala. Shi Shehu Malam Abbas Sadauki yana Kano, kai kuma kai ma kana Kano. To meye ne na wani shi ya je fejin Sarki Zaki, kai ka tafi wani feji daga ƙasan Ghana? Ai Ali ya ga Ali mana, kawai a haɗu a tattauna, ka kwaci kanka cikin Al'uqudud Durriya, shi ya kwaci kansa cikin Jawahirul Ma'ani. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? To amma ba za a yi haka ba. To yau sai na ga abin da yasa zan ɗan yi magana a mun afuwa, ina kiran su Malam Abbas Sadauki, ku yi haƙuri, zan ɗan wannan dokin naka da Allah a bani dama in ɗan rawwada maka shi yau. Eh, zan mai training. Ba doki ba ne ma, jaki ne. Ya kamata wannan jakin naka ka ara min shi yau in masa training. Amma a littattafai za ku ga title ɗin karatun mu, Reshe ya juya da mujiya. A cikin wannan karatun malamansa uku duk ya kafarta su. Ya kafirta Ibnu Taymiyya, zan tabbatar yanzu. Ya kafirta Albani, zan tabbatar yanzu. Ya kafirta Abubakar Mahamudu Gumi, zan tabbatar yanzu. Ya kafirta Malam Ibrahim Al-Khalil na Kano, zan tabbatar yanzu. Duka waɗannan malamai huɗu, da Ibnu Taymiyya da Albani da Malam Abubakar Mahmudu Gumi da Malam Ibrahim Khalil na Kano, duka Honorable Triumph ya kafirta su a cikin wannan karatun. Kaf ya kafirta su. Amma kafin nan ina son zan yi wani bayani. Ba ina magana da wanda zuciyarsa take kulla ba, ina magana da wanda yake da buɗaɗɗen zuciya kuma yana da hankali, mai son neman ilimi. Kadiyar da ya tattauna, ya yi magana ne akan batun Salatul Fati da kuma batun wani ya kawo wani abu a addini. Abu biyu ne, Salatul Fati da kuma batun wani ya kawo wani abu a addini, cewa akwai wanda suke zuwa su ce salatin shehinsu ya fi salatin Annabi. To mu dai in kana so ka kama mu, ka faɗa abin da muka faɗa. In ka faɗa abin da muka faɗa ka ce babu hujja, a nan kan duka za ka sha shi. Amma ka ƙirƙiri matsala kai da kanka, bayan ka ƙirƙiri matsala sai ka je kana faɗa da matsalar da kai ka ƙirƙira, ba ni na ƙirƙira maka ba, wannan kuma wautanka ne. Yan uwa, ku ji daga bakina, ni ne magana Salatul Fati nan, gata ina ƙara maimaita ta, ku ji ta daga bakina. Salatul Fati, darajarta da muke bata, da ƙaunarta da muke yi, da yinta da muke yi, da girmanta da muke gani sama da dukkan salatai, ba wani dalili ba ne saboda ta zo ne Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu, Annabi ya ce mai ya riƙe ta ya dinga yi. Ku ji da kyau, tunda su suna maganar cewa ya ga salatin da ya zo daga bakin Annabi, ku kuma za ku kawo salatin da ya zo daga shehun ku. A'a, muna ba ta daraja ne ba dan ta zo daga wani shehi ba, muna ba ta daraja ne dan ta zo daga Annabi ta kan Shehu Tijjani. Farq wade. Daka yau, daga yau in ka je kana cewa na fifita salatin wani shehi, a wannan ka rasa yanda za ka yi ne, na fi ƙarfinka, sai dai kai sharri. Wannan kuma baka yi sharrinka kuma ba abin da zai yi, ba abin da zai yi. A'a, Salatul Fati darajar ta, me darajar ta? Annabi ne ya ba Shehu Tijjani, dan haka nake fifita ta, dan daga Annabi ta zo. Ba wai ina fifita ta ga Shehu Tijjani ne ya kirkiro ta ko Muhammadu Bakari ya kirkiro ta, ni kuma na ce ga wanda Annabi ya yi, ga wanda wani ya yi, sai na ce na wani ya fi na Annabi. Ba haka ba ne. A ji ni da kyau, Shehu Tijjani ya karɓo ta daga Annabi, darajar ta kenan. Kamar yadda kai darajar da ni da kai mun yi ittifaqi, darajar Salatul Ibrahimiyya me darajanta? Annabi ya faɗa. To ita ma Salatul Fatiha Annabi ya faɗa. Ko da kai baka yadda ba, to ka ji uzuri na, ni dan Annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Mas'alan wani ya zo ya ce ta to Shehu Tijjani ya rayu da Annabi, to wannan mas'alan ganin Annabi mas'ala ce ta saɓani. Mu muna daga cikin wanda muke da i'tiqadi daga nan har zuwa tashin kiyama ana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wannan mas'ala ce wanda mun sha yin karatu a kai, mun tabbatar da sauransu. Sannan ɗan uwa, Amma ko da yake wannan mas'ala ta biyu ce, ba na son in shige ta, cewan Salatul Fati an ce tafi Qur'ani, dinda har a yau ni dai inda zan samu ba wahabiye da zai kawo min da sarihin nassi, ba mafhumin nassi ba, saboda akwai manduki akwai mafhumi. Abu ne zaka karanto shi a Jawahirul Ma'ani sai ka ce to gini ga wannan na fahimto cewan an ce Salatul Fati tafi Qur'ani, to wannan mafhumin ka ne. Ina neman manduki, a ji da kyau, ɗalibi ya san manduki da lafazi ƙarara cikin Jawahirul Ma'ani yanda aka ce Salatul Fatihi tafi Alqur'ani. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, alanan zan fito in bayyana na bar dariƙa alanan alanan, ku ji ni da manduki ba mafhumi ba, manduki kalman cewan Salatul Fatihi tafudulul Qur'ana, tafi Alqur'ani, tafudulu da kalman tafudulu ko da kalman sigatu tafdili afdalu, ina cikiya cikin sauƙi. Bawabi ya zo ka kwashi arha ga Abul Fati zai bar, zan ƙarara zan fito in ce na dawo Izala. Allah ya tsari, Allah ya kiyaye. Ƙarara in dai ka kawo min kalman Salatul Fati tafi da kalma mandukin ka ba mafhumin ka ba, mafhumin ka wannan haukan ka ne, amma kawo min manduki wannan cikiyar ta bayu. To wannan abu na ɗaya kenan. Sannan ina so zan danna shi ku ji idan ya fara maganar Salatul Fatihin nan, sai in ɗan biya masa karatu ɗan kaɗan sai in bar shi, saboda maganan kullum a TikTok zaka ga yin izalan suna bugowa, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi da sauransu. Kuma magana na biyu, a jiyan uwa, cewa da muke ni da Tijjanawa waɗanda suka fahimci Tijjaniya da kyau, ba 'yan hayaniya 'yan abiyar rima sha kiɗa ba, da muke cewa Salatul Fati muna fifita ta kan dukkan salatai. Na san dukkan ku kun ji muryar Maulan Mu Shaitar Usman Bauchi. Wannan shi yake karrare a rubutun Tijjaniya, shi yake karrare a littattafai daga bima fihim Jawahirul Ma'ani, shi yake karrare. Wannan muna fifita ta ne saboda Annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Fifikon kenan kawai, dan manzan Allah ne ya bayar ta hanyar, ba wai dan Shehu Tijjani ya yi kaza da sauransu ba. Ya kamata yan uwa fahimci wannan. Sannan wannan yana gwada ba ma son Salatul Ibrahimiya, ba ma yin ta. To gashi ko ƙara ji daga bakin mu, Salatul Ibrahimiya muna yin ta, muna son ta, muna girmama ta. Su waɗanda suke wannan abin ƙarya suke, mun fi su yin Salatul Ibrahimiya ɗin, mun fi su yin Salatul Ibrahimiya. Kuma abin da zai gwada muku ba sa yi, ga challenges na ƙara bayarwa na biyu. Ku ɗauko littattafan salafiya kaf, ban ware maka ba, tun daga kan Ibnu Taimiyya ka gangaro har ya zo ƙasa, ka waro littattafan Ibnu Taimiyya guda 10. Idan ka samo biyar da ya buɗe su da Salatul Ibrahimiyya a cikin 10, to ka zo kana da babban kyauta, zan maka kyauta. Duka littattafansa ba da Salatul Ibrahimiyya yake buɗewa ba. Ibnul Qayyim duka littattafansa ba da Salatul Ibrahimiyya yake buɗewa ba. Dan Abdul Wahabi duka littattafansa ba da Salatul Ibrahimiyya yake buɗewa ba. Uthayminu, Bin Baz, Albani, dukansu. Ya maka wahala wannan larabci ne ba za ka iya karantawa ba, taho cikin ƙasanka ka je ka buɗo lakcan Jafaru, ka buɗo lakcan Albani, ka buɗo lakcan Sani Rijiyar Lemu, ka buɗo lakcan sauran malamansu da suke yi. Ina son ka kawo min yadda malamansu suke buɗe lakcansu da Salatul Ibrahimiyya. Ka kawo. Ina buri gurin da malamansu suke buɗe tun daga kan Jafaru, Albani, Rijiyar Lemu zuwa abin da ya ƙasa, ka kawo min lakcocinsu yadda suke buɗe ta da Salatul Ibrahimiyya, dan ka gane yaudarar ka suke, ƙarya suke, Salatul Ibrahimiyya bayin ta suke yi. Da haka wannan challenges ne na sa shi mai kyau, mai gara ɓasa. Idala ko kun ga kun kama na yi, kun yi babban kamu. Yau a ce Abul Fati ya zamo ba salafi, kaga ya salafiyar duniya aka dinga walima daga nan har Saudiya. Eh, walima daga nan har Saudiya. Allah ya kiyaye. Nufaddilu al-mauta ala an nakuna salafiyyin aw al-wahabiyyin, wallahi alladhi la ilaha illa huwa. To yan uwa, saurare shi. A na yi wannan shimfiɗan da kyau, na bayyana mawkifi na ko. To mu saurari Honorable Triumph mu ji me zai.
A yau zaka ji mutane da da'awar musulunci suna cewa abu kaza na shehuwa ne, ko kai na annabi ko kai shi duk ɗaya. Da yawan su ma sun saki na annabin sun kama na shehunna.
Akwai mutumin da ya fito da sunan malinta, ba kunyar Allah, ba kunyar manzan Allah, kuma saboda rashin kunya zai ce maka ya fi ka san annabi, amma ya ce shi ko a tahiya salatul fati yake, baya ibrahimiyya. Mafi ƙarancin abin da zaka ce masa, ka ci gyaran annabi kenan. Ma'ana annabi ya zo da na kuskure, yanzu kai ka zo da na daidai, shehunka ya zo da wanda shi ya fi. Ya fito a bainar jama'a, a idon duniya, da sunan musulmi, ya ce salatul fati ta fi salati Ibrahim fau fau. Abin nufi, ko ya faɗa ko kar ya faɗa, a duk wajen wani mai hankali yana so ya ce maka Shehu Tijjani ya fi annabi, domin Shehu Tijjani shi ya zo da salatul fati, ko manzo Allah kuma shi ya zo da ibrahimiya. To ta Shehu Tijjani ta fi manzo Allah. Me yake so ya ce maka? In kana da hankali ka fahimta. Shi yasa ba wani annabi abin da annabi ya zo da shi ba ce sai kaga suna da gyara a kansa, ba su gamsu da shi ba, ko su faɗa da baki ko kar su faɗa da baki, wannan shine abin da ayyukansu suke nunawa. Domin inda sun gamsu da na annabi ba sa buƙatar su ƙara, wannan ya ishe ku. Kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ku bi kawai, kar ku tsaya kage kage, an gama muku aikin.
Alhamdulillah, baki ya san na faɗa amma bai san na mayarwa ba. Alhamdulillah. Na farko ma in fara bayyana jahilcinsa. Shehu Tijjani ya zo da salatul fati. Shehu Tijjani ne dama ya zo da salatul fati? Ca nake salatul fati Muhammadu Bakari ne ai ya yi ta kafin kuma manzalla ya ce Shehu Tijjani ya riƙe. Ca nake Muhammadu Bakari ne. To amma kun ga bai ma san me salatin ba, amma yana nan yana ɗaga jijiyan wuya. Eh, shi gashi mimbari ya koma na 'yan siyasa. Honorable, Allah ya ƙara girma, masha Allah. To bari mu ji. Alhamdulillah, ga abin da ya faɗa cewa idan ka zo ka ce salatinka ya fi na annabi sallallahu alaihi wasallam, salatinka wanda mu ba mu faɗa haka ba, salatul fatihi mun faɗa annabi ne ya ce shi Tijjani riƙe, sai ke wannan raddin. To ala halin da gaske suke yi, wahabiyya Allah suke so, kuma karatu suke so a fahimta, kuma shari'a suke nema mana a yayin da suke kallon mu batattu. A ce da shari'a suke nema mana, yau bawan Allah nan sai ya fito ya yi nasiha, ya nuna, ya kawo hujjojin da suka fi namu. Labas, ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, sai mu karɓa wannan, ba wani abu. To amma ishkalin yanda yake, abin da ni na faɗa na cewan salatul fati ta fi min dukkan salatai bi ma fihim salatul ibrahimiyya, sai kake challenging ɗina. To wannan abun kwabo da kwabo akwai shi a littafin gidanka, ko iri ɗaya sak, babu bambanci, iri ɗaya. Abin da na faɗa ɗin malaminka ya hakaito daga wasu malamai sun faɗa. Me yasa baka taɓa challenging ɗin malaminka ba? Na ɗaya. Me yasa baka taɓa challenging ɗin malaman da ya hakaito daga gare su ba? Na biyu, a littafin gidanka suka ce ga wani salati, salatin nan ya fi dukkan salatai. Aka ce badda salatul ibrahimiyya, suka ce a'a, hadda salatul ibrahimiyya, salatunsu in an duba ta wajen ma'ana ma ya fi salatul ibrahimiyya cika. Ba mu taɓa jin kace komai ba. To kaga na farko wanda ya kake nuna cewan ya fi annabi kafin ka je kan Shehu Tijjani, Albani da ya hakaito. Na biyu, malaman Shafi'iyya da Albani ya hakaito daga gare su, su kake nunawa, su kake nunawa. Idan mun zama kafirai, kafiri number one, rakam na farko Albani, bature, ba wannan ba ƙauyen na Zariya bala, bature, Albani bature, kafiri number one, number one shine Albani. Ga littafi, bambancinmu da ku kenan, Sifatu Salatin Nabi na Albani. Wannan mulakhas ɗinsa ne wanda aka yi talhisinsa, akwai mujalladinsa guda biyu ina da shi, suna nan. To gashi a ciki Albani ya kawo sigogin salati na Ibrahimiyya da gurin da ake yin su da sauransu. Da ya kawo sai ya zo kan gurin da faɗa wa manzan Allah lafazin sayyiduna, a cewa annabi shugabanmu a cikin sallah, a cikin salati. Albani sai yake faɗa da wannan abin, yana ganin bai inganta ba. Jamil, da ya tashi sai ya zo sai yake cewa gashi a shafi na 174, za mu karanta mu ji tas, za mu ga kafiri babban arnan farko Albani ya ce wa qad zakara Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya sun ambata, anna rajulan, da za a samu wani mutum, lau halafa, ya rantse, la yusalliyanna ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam afdala salati, Ya rantse ya ce zai yi wa manzon Allah salatin da tafi kowane salati, faɗariƙul birri, hanyar da zai kuɓutar da kansa daga wannan rantsuwan nasa na cewa zai yi salatin da tafi kowace, ya yi salati, an yi salli, ya yi salati alan nabi, wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga salatin fa afdalus salati, salatin da tafi kowace. In kana son ka yi, ka rantse ka ce za ka yi salatin kowace, in ji malaman Shafi'awa, suka ce mutum ya ce: Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wasaha an zikirihil gafiluna. Malaman Shafi'awa suka ce wannan ita ce salatin da tafi kowace salati. In kana son ka tabbatar da salatin da tafi kowace, wa ya kawo wannan? Albani cikin Sifatu Salatin Nabi. In ka rantse za ka yi wa Annabi salatin da tafi kowace, ka yi wannan. Wa qala Nawawi, al-Imam Nawawi shi ma ba Shafi'i ne, sai ya biyo yan uwansa Shafi'awa ya ce a'a, ba ita ce salatin da tafi kowanne ba. Wasawabu, abin da yake daidai, allazi yanbagil jazmu bihi, abin da ya kamata a tsoro a kai a tabbatar da shi, an yi ƙala, mutum ya ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, alhadisa, ya ƙarasa hadisi. Ma'ana a gurin al'imamun Nawawi salatul Ibrahimiyya ita tafi. Shafi'awa kuma ga abin da suka ce. Albani sai ya sauka ƙasa, ku ji da kyau. Albani sai ya sauko ƙasa ya ce: wa qad ta'aqqabahu jama'atun minal mutaakhirina. An samu wasu Shafi'awan da suka zo daga baya suka bibiyi maganan al'imamun Nawawi na cewan salatul Ibrahimiyya ta fi salatin Imamun Shafi'i. Da suka bibiyi maganan, inji Albani, ya ce sun ce bi annahu laysa fil kayfiyatayn al madhkuratayn ma yadullu ala subutil afdaliyyati fihima. Cikin salatan nan guda biyu, da salatin al-Imamu Shafi'i da salatin manzala wanda ya zo salatul Ibrahimiyya, a cikin salatin babu abin da yake nuna wani salati tafi wani, babu abin da yake nuna Ibrahimiyya tafi na Shafi'iyya, babu abin da yake nuna salatin Shafi'iyya tafi na Ibrahimiyya, min haithun naqli, ta yadda aka cirato daga Annabi. Ba taɓa samu manzan Allah ya ce salatul Ibrahimiyya tafi dukkan salatai ba. A nan mu ma muna harba wannan challenging ɗin. Hutar da kanka ba salafi, ina kana so ka gamsar da mu ne, kai ba musharri'i ba ne. Yanda abin da kai challenging ɗinmu da shi, mun ce salatul Fati Annabi ya ba Shehu Tijjani, ba ka yadda ba, ka ce ƙarya ne, gashi kaza. To kai ma muna challenging ɗinka, kawo gurin da Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Mun huta, mun huta. Kana kawowa bayan maganar manzo Allah a nasubu khilafin baina daha wa ghairihi, ya za mu yi saɓani Annabi ya faɗa mu ce a'a? Hutar da mu, kawo gurin da manzon Allah ya ce salatul Ibrahimiyya tafi. In ka kawo, ka huta da duk wannan hayaniyan. Albani ya ce babu abin da yake nunawa, in ji Shafi'awa suka ce salatin nan da na Ibrahimiyya da na Shafi'iyya akwai wacce tafi wani, ba a samu daga Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya tafi ba. Ba in ji ba fa, in ji Albani. Dan bidiya, dan bidiya, babban dan bidiya Albani. Kafiri, kafiri, akfaru minni Albani. Arne, arne, babban arne Albani. Ba in ji ni ba, ku yi haƙuri, karatu ne. Ya ce wa amma min haithul ma'ana, amma in an duba wajen ma'ana ma, aka kalli ma'anan salatul Ibrahimiyya, aka kalli ma'anan salatin Shafi'awa, fal afdaliyatu zahiratun fil ula, fifiko da falala ya fi bayyana a salatin su al-Imamu Shafi'i akan salatul Ibrahimiyya. Batijani ne ya rubuta wannan, Albani ne ya rubuta, ya ce malaman Shafi'awa sun faɗa. To muna jira mu gani wani sati yadda aka hau mimbari aka kafirta mu, mun ce salatul Fati ta fi mana, za a hau a kafirta malaman Shafi'awa yadda Albani ya kawo, za a hau a kafirta Albani yadda shi ma ya kawo, za a hau a kafirta shi. Muna jira, muna jira mu gani. Za kuma a hau a kafirta, ko ba za ka kafirta Albani ba, kafirta malaman Shafi'a wanda suka kawo. Ai malamai ne, kuma Albani ya nakalto maganganunsu kuma ya kira su malamai, to kafirta su. Kaga yaƙi ya ci matan lubuda sak. Abinda duk ka hukunta ni da shi akan salatul Fati, cewan na ce salatul Fati tafi mun kowace, irin ta zaka hukunta malaman Shafi'iyya da shi, irin ta zaka hukunta Albani. Dan gashi sun faɗa al-afdaliyya, salatin Imamu Shafi'i tafi, gashi. Ka gani honorable, ka gane wasan ba wasan siyasa ba ne ko? To ba damuwa, zai iya yiwuwa saboda salafiyya akwai tarin jahilai burjik a cikinsu. Wani kana ja mai wannan abin sai ya ɗauka ruwan bagaja kake ja mai, dan bai fahimci Larabci ba. Amma ai kuna jin Hausa ko?
Kuna jin Hausa? Abinda muka faɗa cewa babu dalili daga Annabi sallallahu alaihi sallama da yake nuna salatul Ibrahimiyya ta fi kowace. Duk aljihunsa ne, ba hayaniya za ka yi ba, ba ta da jijiyan wuya za ka yi ba. Wandanka ba a sama yake ba, ko ɗan fantai kake sa shi, pant kake sa ka ja. Kawo dalilin yadda Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. In ka faɗa, mun sallama, mun bi, mun ajiye duk abin da muke da shi, Annabi ya yi gaba, mun bi shi. Ba kai ne za ka hukunta mu ba, Annabi ne zai hukunta mu. Kawo, kawo. To bari ku ji ga wanda baya jin Larabci, to ga wanda suke jin.
Karatu da ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin Annabi mai tsarki. Ba ka suke kaji suna ta wani kamba ma wani Annabi wani fadanci, bakin Annabi tsatsarka wai faɗa. Inda a ce salatin Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai ka karan ba da kawai ka zo duk salatin Annabi darajar su ɗaya, wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yinsa. Amma idan ka zo ka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin Annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta? A ina Allah ya faɗa? A ina Annabi ya faɗa? Allah salati ya faɗa, kuma Annabi salati ya faɗa. Inda salatin Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na Annabi ba. Kuma da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na Annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin sun hau bari suna yin wani salatin ba Ibrahimi ba.
To wannan shi ake kira liman kana lahu qalbun, ga wanda Allah ya masa yana da kyakkyawan zuciya, yana da kyakkyawan fahimta. Wannan mahasubun minhum, ɗaya ne daga cikinsu, malamin su ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne, manhajin su ɗaya, shehinsa Ibnu Taymiyya, shehinsa ɗan Abdul Wahabi. Ƙararra ga ta ya faɗi ta, kuna kambamawa. Inda Annabi sahabbai sun gano cewan salatul Ibrahimiyya ta fi kowace, dan me za su yi nasu? Sayyidina Ali bai da salati. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, ingantaccen hadisi, duk da Albani ya nemi ya raunana shi, ingantaccen hadisi, bai da salati? Yana da salati. Kuma ya ce wanda yake son ya yi wa Annabi salati mafi kyau, in ji Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, sahabin Annabi, ya ce da salatin nan, sai ya faɗi salatinsa, ya ce da shi zai yi. To kaga wanda zaka fara kafirta na farko, sai ka fara kafirta sahabban Annabi, saboda sun ce ga salati mafi kyau in zaka yi wa Annabi salati da shi, da na sai Abdullahi bin Mas'udin ya ce ga nashi. Abu Huraira ya kawo salatinsa. Jamil, mun yi wannan, mun yi karatu a kai, mun yi su. Sannan abin da zai ba ku mamaki, yan uwa, ko kun san hatta a cikin su ya su dukkanmu da mu da su da muka yadda da salatul Ibrahimiyan, kun san a salatul Ibrahimiyan kowa da irin kaifiyar da tafi masa, kowa yana fifita wacce ya ga dama, ba daga Annabi ba. Cikin littafin nan duk salatul Ibrahimiyan da zaka ji bawabi yana yau, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ba ita suka fi yi ba. To Albani duka a cikin kaifiyoyin da ya kawo ya ce salatin da tafi kowanne a wajen Albani, Albani bai kawo wannan salatin da na faɗa wanda su suke yi yau ba. Ibnu Kasir shi a cikin salatul Ibrahimiyyan akwai kaifiyan da tafi masa, Albani akwai kaifiyan da tafi masa, Ibnu Hajar akwai kaifiyan da tafi masa. Bal Ibnu Hajar ma shi a gurinsa yanda Al'imamu Sakhawi ya kawo, Ibn Hajar yana kallon cewan salatin da tafi kowace ita ce salatin Al'imamu Shafi'i. Kwarai da gaske. Ga Fathul Bari a nan, gashi Ibn Hajar ya yi maganganun salatan a ciki, ya tantance, ya faɗi wannan maganan na malaman Shafi'awa a kai. Da ya tashi a cikin Fathul Bari zai kawo salatin da tafi masa, sai ya ɗauko salatin Abu Huraira, bai ɗauko salatan da su suke faɗa yau ɗin ba. Amma ba sa karatu. A tsakanin malamai ma ba su san cewa akwai bambanci ba. Abu na gaba, yan uwa, bayan kun ji Malam Khalil, ai kun ji yanzu ya faɗa, idan da gaske ne ba salafe kana son ka arnantar da ni, sai na ga ka ce Albani babban arne ne, Sai na ga ka ce malaman Shafi'awa arna ne, sai na ga ka ce Malam Ibrahim Khalil arna ne, su ma sai in gane da gaske kake. Amma kai malaman ka su faɗa, ka ɓoye su, ka wanke su da soso da sabulu. Mu ne saboda ka raina mu, mu ne almajiran Shehu Tijjani, a waɗannan bar mu faɗi komai akan su. Ƙarya kake, ƙaryar ka ta sha ƙarya, ƙaryar ka ta sha ƙarya. Kuma ga Jawahirul Ma'ani, dalili dan ku ji maganar da na faɗa na cewan Salatul Fatihi, wannan Jawahirul Ma'ani na Radi Kanun, bugun Radi Kanun mai wasali, dan ku gane cewan Salatul Fatihi abin da muke faɗa girmanta saboda ta zo daga annabi ne, ba wai dan ta zo ne aka ce abin Shehu Tijjani ya fi na annabi ba. A'a, annabi ne ce Shehu Tijjani ya koma kanta. Ga guri, ga juzi, ga Jawahirul Ma'ani, ga shafi na 271 a wannan bugun. Ga abin da yake faɗa, ya ce: falamma ra'aitu salatan lati fiha al-marratul wahida bi 70,000 khatmatin min dalailil khairati. Shehu Tijjani ya ce da na samu wata salati wanda ladan wannan salatin kafa ɗaya yana daidai da ladan 70,000 na khatiman dalailul khairati, taraktul fatiha lima ugulika. Shehu Tijjani ya ce sai na bar yin salatul fatihi, washtagaltu biha, sai na koma kan wannan salatin. Wahiya, ita ce salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatika, wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum. Shehu Tijjani ya ce wannan salatin ita na koma yi, lima ra'aitu fiha min kathratil fadli, saboda yawan falalanta da na gani. Thumma amarani birruju'i sallallahu alaihi wa sallam ila salatul fatih lima ugulika. Shehu Tijjani ya ce sai annabi ya mun umarni, ya ce in koma kan salatul fatihi lima ugulika. Falamma amarani bir ruju'i ilaiha, da annabi ya ce in koma, sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi annabi an fadliha, ba ni labarin falalan salatul fati. Fa akhbarani, annabi sai fara bani labarin falalan salatul fati. To yanzu kaga a nan, kar ka ƙara zuwa ka ce na ce salatin wani ya fi na annabi, ƙarya kake. Girman salatul fati daga ina na samo ta? Annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Ka ji girman daga annabi. In ka ƙara zuwa ka ce na ce salatin wani ya fi wani, to wannan daga aljihunka, sharrinka ba zai ba da komai ba. Kuma wannan ya zama na nuna maka kai daƙiƙi ne, baka san me kake yi ba, baka da abin da zaka faɗa, sai sa ka zama na kawai sai sharri kake yi. Amma girman salatul fati saboda annabi ne ya faɗa. Wadai wannan ya fita. To bayan wannan, yan uwa, bayan mun yi wannan maganarsa ta ƙarshe da zan yi a nan gurin, sai in danna wani bidiyo, shine akwai wanda ya ce salatul fatihi ma a cikin tahiya yake yin ta. To yan uwa, ku fahimta matsala ga ɗaliban ilimi, ba jahilai ba, ba jahilai ba, ɗalibai. Ina so su ƙaru, yan uwana ɗaliban ilimi, ko ƙaru. Yin annabi ba salatul fatihi ba, kowace salati, ko salatul ibrahimiya, ko salatul fatihi, ko nariya, ko tunajjina, ko ma wani irin salati, yin salati wa annabi a cikin sallah, kowace irin salati an zo tahiya, shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? A jinan da kyau. Malamai sun rabu gida biyu, malaman musulunci kaf. Wannan ina baka a dunkule, ka je ka duba, ba za ka taɓa samun saɓanin abin da na gaya maka ba. Jumhurin malamai, jumhur 99.99 na malaman musulunci kaf sun tafi ba dole ba ne sai ka yi wa annabi salati a cikin sallah. A ji da kyau, ba samu jumhur na malamai sun tafi ba dole ba ne sai ka yi wa annabi salati a cikin sallah. A riƙe wannan da kyau. Ɓangaren al'imamu Shafi'i, Shafi'awa, al'imamu Shafi'i a mazhabarsa shi kuma ya ce dole ne sai an yi wa annabi salati a cikin sallah. Ya ala baiti rasulillahi hubbukumu fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu, yakfikumu min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Al-imamu Shafi'i ya ce dole sai an yi wa annabi salati a cikin sallah, an yi wa iyalansa. To ku ji da kyau, jumhur sun ce ba dole ba ne, amma in kayi sallar ka bata ɓaci ba, kayi daidai. Imamu Shafi'i ya ce dole ne sai kayi salati. To yanzu mu ajiye jumhur. Imamu Shafi'i a mazhabarsa da ya ce salati wa annabi a cikin sallah dole a cikin mazhabansa, sai al'imamun Nawawi, in kun duba Raudatu Ɗalibina, al'imamun Nawawi jigo a Shafi'iyya, mufti a Shafi'iyya, Ya kawo cewan ba dole bane sai ka yi salatul Ibrahimiyya a cikin sallah. Su Shafi'awan da suka yadda cewan dole sai an yi salati a cikin sallah, to sun faɗa kuma sun ce ba dole bane sai salatul Ibrahimiyya za ka yi a cikin sallah. Al-Imamun Nawawi a cikin Rawdatul Ɗalibina ya kawo, ya ce malamai sun samu saɓani, shin in za a yi wa Annabi salati a cikin sallah za a haɗa da iyalansa ko ba za a haɗa da iyalansa ba? Ya ce akwai maganganu guda biyu. To daga nan cewan za a haɗa da iyalan Annabi ko ba za a haɗa da iyalansa ba, ka san wanda suka ce ba za a haɗa da iyalai ba, ba salatul Ibrahimiyya suke nufi ba, saboda salatul Ibrahimiyya dukkan ta akwai iyalan Annabi a ciki. Al-Imam Nawawi sai ya ce to mu abinda muka fi gamsuwa a yi salatul Ibrahimiyya, amma wanda ya yi salati da ba salatul Ibrahimiyya ba sallarsa ta yi. Al-Imam Nawawi sai ba da kaifiya guda uku. Ya ce wanda ya ce sallallahu ala Muhammad a cikin sallah a tahiya, sallarsa ta yi, an karɓi salatinsa. Wanda ya ce sallallahu ala rasulillah, sallarsa ta yi. Wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad, sallarsa ta yi, da sauran sigogin salatai. Su da suka ce dole sai an yi salati a cikin sallan, sai suka ce ba dole bane kuma sai da salatul Ibrahimiyya. Don haka idan na yadda salatul Fati salatin manzon Allah ne, na yi ta a cikin sallah, hatta a gurin Shafi'a wanda suka ce dole sai an yi salati, to sallata ta yi. Kaji yadda ake karatu, ba ka zamo daƙiƙi, ku zamo wawaye dabbobi, ba kwa karatu, jahilai, wanda kawai za ku zo kawai kowa ya dai sha kunin sai faɗa abin da ya ga dama. Wannan abin da al'imamun Nawawi yake tafiya kenan akai, a duba Rawdatul Ɗalibina. Wannan mun shasha karatu akai. Sannan akwai malamai wanda al'imamu Sakhawi ya kawo su kwanaki na karanta, sama da malamai 40, malaman musulunci ba Tijjanawa ba. Kowane malami yana kallon salatinsa tafi kowace salati. Mas'ala ce da aka tattauna ta a musulunci, ba wai mas'alan Tijjaniya ba ce yau da za ku zamanto wawaye dabbobi, sai dai ku hau kan mimbari ku dinga hauka. Ga Albani kuma yana gaya muku irin abin da na faɗa, ga Malam Kalilu yana gaya muku abin da na faɗa. Abul Fati kafiri, babban kafiri Albani. Daga kace Abul Fati kafiri, babban kafiri Ibrahim Khalil. Daga kace Abul Fati kafiri, babban kafiri malaman Shafi'awa. Daga ciki malaman da suka ce ba dole bane har an yi salati a cikin sallah akwai Uthaymin. Uthaymin karara ya faɗa wannan duk muna saboda mun fahimci muna zuwa muna biya muku karatu, ga juzu'i ga shafi, kukan je ku ga karatun sai kuma ku zo ku tada hayaniya, sai sa za mu dinga ɓoye muku. Mun fahimci akwai dabbanci a cikin lamarin ku, karatu muke ba ku kyauta, to za mu dinga tusa muku abin a dunkule ta yadda kafin ka binciko sai ka yi gumi irin yadda muka yi gumi, ka hana idan ka bacci, dan ka gane cewa da gaske karatu muke yi ba hauka ake yi ba. Uthaymin ya faɗa, ya ce da mutum a sallah zai zauna a sallansa sai ya ce ni a sallan nan ba zan yi salati wa Annabi ba, da gangan ka ce ba za ka yi salati ba, Usaimin ya ce sallan ka ta yi. Usaiminu malamin su, da gangan, ba wai kai batun salatul fati ko kai wata salati ba, a da gangan ka ki kai salati wa Annabi a cikin sallah, Usaimin ya ce sallar ka ta yi. Na taɓa karantawa amma ka za mu ba ku a dunkule. To wannan yan uwa shine kadiyar da yake akwai. Daga yau ga ɗalibi mai buɗaɗɗen zuciya wanda yake son gaskiya, salatul fati ta fi dukkan salatai, mu muka fara faɗa, ta fi Ibrahimiya, ba mu bane. Shafi'awa sun riga mu haka, Albani yana kalto salatin Imamu Shafi'i ta fi har salatul Ibrahimiya, ba mu taɓa jin bawabiyan da ya kafirta Albani ba. Abu na biyu, an samu daga Annabi ya ce salatul Ibrahimiya ta fi dukkan salatai? Ba a samu ba. Muka sa bidiyon Ibrahim Al-Khalil ya tabbatar da haka. Ga wanda suke kallon salatul Ibrahimiyyan ku tafi muku, dan me da littattafan ku da majalisun ku karan kafa ba ku buɗe su da salatul Ibrahimiyya sai salatin da Annabi bai ruwaito ba, musamman a tambayi Jafar, wa sallallahu ala as'adin nabiyina wa imamil mursalina, as'adin nabiyina, salatin as'adin nabiyina ko tabi'i bai taɓa faɗanta ba, ballantana sahabi, ballantana Annabi. Da ita Jafar yake buɗe majalisinsa karankaf. Buɗe tafsirinsa yanzu in kana kokonto, har YouTube ka rubuta Jafar tafsir ko wani Jafar lecture, ka ji in ya buɗe ta da salatul Ibrahimiya. Kaga ba wanda ya kafirta shi, saboda shi Jafar ya fi Abul Fati dogon gemu. Jafar wandansa a sama yake, na Abul Fati yana ƙasa. Dan haka Abul Fati ko da ya zo ya yi batun salatul Fati shi kafiri ne, Jafar kuma musulmi. Ko abin da ya arnantar da ni shi ya arnantar da Albani, ya arnantar da Jafaru, ya arnantar da wannan. To bayan wannan yan uwa, wannan shimfiɗa kan salatul fatiha ce, to mu yanzu mun ji gidanmu Salatul Fati yanda ya faɗa, annabi bai yi ba, annabi bai ce a yi ba, a zo a ce ga wani abu ya fi na annabi, wannan abun sunansa kafirci. Haka ya faɗa. To muna maraba. Bari yanzu bashin da ka sa mana aljihu mun biya har da ƙari, mun maka karatu kyauta, mun biya ka har da ƙari. Kai kuma yanzu bari mu sa maka bashi aljihu. Masu cewan ya za a yi a ce ga wani abu ya fi na annabi, kaza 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 kaza, wanda mun gaya musu abin da suke cewa ya fi na annabin shi ma na annabi ne, annabi ne bayar, amma suka rufe ido. To bari mu sa musu bashi aljihu. Ga wani abin da Allah ya ce ya fi komai, annabi ya ce ya fi komai, sai muka samu malaminsu ya ce Allah bai iya ba, abin da Allah ya faɗa ɗin nan ba daidai ba ne, nashi ya fi na Allah, nashi ya fi na annabi. Allah ya yi magana akan sallah a cikin Alƙur'ani, manzo Allah ya yi magana akan sallah a cikin hadisai, sun nuna sallah babu abin da ya fi ta girma. Manzo Allah ya nuna bambancin mu da kafirai shine sallah. Haka annabi ya faɗa ƙarara, innal ahada allazi bainana wa bainahum as-sala. Bambancin mu da kafirai shine sallah. Faman tarakaha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Kaga ga nassi ƙarara. Ni yanzu na ce ka kawo yanda annabi ya ce salatul Ibrahimiyya tafi dukkan salatai. In makullin aljanna ne a hannuna da na wuta, sai dai ka in baka na wuta, kana ji kana gani ba za ka kawo ba. To kai kuma ina son ka kawo min nassi ko na ruwan bagaja yanda annabi ya ce siyasa ta fi sallah. Ina so ka kawo min nassi ko na ruwan bagaja yanda annabi ya ce, kai ba annabi sahabi ba, sahabi ba tabi'i ba, tabi'i ba atba'u tabi'ina, yanda suka kawo cewan siyasa ta fi sallah. Tunda mu ga nassi karara, amma wa shahida shahidun min aliya, a saurare mu gashi.
Wani ya yi min tambaya cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe, ka zaɓi musulmin nan ɗai ar musulunci gare ka. In ka zaɓe shi ko ya tafi ya kafirci ba abin da ya shafe ka, kai kayi abin da kake giyawa. Amma idan ka zaɓi kafirin nan ko ka ce ba ruwana a ta zaɓi wanda an ka ga dama, duk kafirci ya komo gare ka, domin ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci. To wanda ya hana matar shi ya ce kada ta yi abin nan rajistarin don ta yi abin nan, wato shi kuma bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi. Cikin wani littafi na Shehu Usman, wato abin nan bayanin bidai, wato yana cewa idan wani mutum ya ga mace ta lulluɓe kanta, wato ta yi lullubi irin na shari'a, wato sai ya ce munafika ce, wa saboda lullubin nan. Da wannan magana ya karanta, domin ya ga an yi abin da Allah ya ce ya kushe. To balle wanda ce kada matar shi ta yi ƙuri'a, kada ta yi rajistarin hata jefa ƙuri'a a rinjayi musulmi, wato kahircin sa daidai yake da na majusawa. Kun gane? Saboda haka wato kowa ta kai shi, wanda bai yi ba, ba wai ya abin nan ya yi laifi ɗaya ba, ya kafirta.
Ka ƙara.
Wani ya yi min tambaya cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba.
To. ‘Yan uwa, alhamdulillah. Na ƙara maimaita gurin dan aji. Ni na ce salatul fati ta fi min salatul ibrahimiya. Ina da hujjoji da dalilai, Albani ya kawo irin wannan magana, kuka kafarta ni. Kai kuma baka, sannan kuma bil muqabil baka da nassi ko da ifi yanda manzon Allah ya ce salatul ibrahimiya ta fi dukkan salatai. Shi kuma Gumi ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, har ma ya kawo wani kiyasi na dabbanci wanda gaba ɗaya sai ka raina shi, ka rasa ma misalin ma, bai iya ma misali ba, kawai jahilci kawai ya zuba. Siyasa ta fi sallah muhimmanci. To bari mu ji me annabi ya faɗa akan sallah. Bil muqabil kuma duk Salafawa ba su taɓa kuskurantar da Abubakar Mahmudu Gumi ba, suna kan ra'ayinsa cewan siyasa ta fi sallah muhimmanci. Dukkansu sun yadda siyasa ta fi sallah muhimmanci. To bari mu ji, ya rage maka ga Allah ga manzon Allah. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratu Tauba, ya ce ga kafirai ku bambance kanku da su, fa in tabu, idan sun tuba, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka bada zakka, fa ikhwanukum fid dini wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna. In kafirai sun tsaida sallah, sun bada zakka, sun tuba, yan uwanku ne a addini. Ma'ana bambanci na da John, bambanci na da Peter, sallah. Amma Gumi ya kalli abin da in Peter ya yi nima na yi ɗaya muke, ya ce wannan abin ya fi abin da Allah ya ce ya bambance ni da Peter da John. Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Kuka ba Gumi kariya, kuka ba Gumi kariya. Ga aya karara, ni kuma baka da aya, baka da aya, baka da hadisi ko ɗaya, ko da ifi da Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. In akwai a kawo, na ce zan shiga Izala, a kawo, a kawo. Annabi ya faɗa a hadisin Sayyidina Jabir, Annabi ya ce bainar rajuli wa bainar shirki, abinda tsakanin mutum da shirka, tsakanin mutum da shirka, abinda zai raba ka da shirka wal kufuri da kafirci, tarkus salati, shine ka bar sallah. Gumi sai ya ce ku bar sallah ku je ku jefa ƙuri'a, siyasa ta fi sallah muhimmanci. Ya ce in baka yi ba ma abinda shi ya ce ka zama kafiri. Abinda shi Allah yana ce mana in baka yi sallah ba ka zama kafiri, shi kuma Gumi yana cewa ka bar sallah, siyasa ce, in baka yi ba ka zama kafiri. Yana nan a ciki, ga muryarsa, kalli ka ji. Kuma ba wa Gumi kariya kuke yi, duk wanda ya taso kare shi suke yi karara. Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwansa, wasiyar da ya dinga wa muminai, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ina muku wasiya al'ummata, as-salata as-sala, ku tsaye da sallah. Annabi ya haska ya ga Sayyidina Abubakar yana jagorantar musulmai sallah. Manzo Allah ya ce wannan al'umma ba za ta ruguje ba ma aqamus salata, matakar al'umman nan sun tsaye da sallah. Gumi ya ce mu bar sallah mu jefa ƙuri'a, siyasa ta fi sallah muhimmanci. Kawo hadisi, kawo aya. Ka ga Lawan Triumph yanzu wanda ka faɗa, Annabi ya faɗa abu, wani ya zo ya ce gana shi. A kaikaice ana gwada maka Shehu Tijjani ya fi Annabi. A to ga Gumi a kaikaice yana gwada maka ya fi Allah, ya fi Annabi, saboda Annabi ya ce a tsaye da sallah, Allah ya ce a tsaye da sallah, Gumi ya ce kar a tsayar a yi siyasa. A kaikaice Gumi ya fi Allah, ya fi Annabi, iri ɗaya. Duk ba wani kariyar da zaka ba Gumi, saboda kai ni ga nasoshi karara, kai kuma ina ta bunku, ina bunku bashi, ku kawo gurin da Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai, a kawo. Ba hayaniya bane, karatu ne. Wanda ya kawo zan shiga Izala, na rantse da Allah, wallahi zan shiga. Kawo, kawo. Ba kawai kai ne zaka faɗa abu da molanka ba, kawo gurin, kawo. Ni gashi ina faɗan sallah ta fi siyasa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Suratu Hud, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra liz-zakirin. Allahu akbar. Annabi ana mai umarni ya tsaya yi sallah. To bayan wannan, yan uwa, abinda zai baku mamaki, bayan wannan abinda zai baku, sukan kawo hujja, ai idan ba a je an jefa ƙuri'a ba, arne zai hau kan karagan, in ya hau kan karagan zai rinjaye musulmai, don haka sai a je. Yan uwa ku ji, malamai sun yi ittifaqi, ban kai ijma'i, ban san abin da yake sarayar da sallah ba. Ita sallah ita ce ibadar da ko a gadar rashin lafiya kake, in kana da hankali ba a ɗauke maka ba sai kai. Ko kana cikin wai wai Allah bandage, in dai da hankalinka zaka iya sai kai. Ita ce ibada ɗaya tilo da ba a ɗaukewa kowa sai yayi. Suka ce in ba za ka iya tsaye ba, yi a zaune. In ba za ka iya a zaune ba, aka ce ka yi ta a kwance. In ba za ka iya a kwance ba, aka ce a sa fiskan ka ya kalli gabas ka dinga ima'i. In ba za ka iya ima'i ba, hararo a zuciyanka kana sallah a maka alula, ba ta faɗuwa, ita haka take. A gurin yaƙi an san salatul khawfi. A musulunci mun san me ake nufi da salatul khawfi. Kafirai ne suna yaƙan mu, muna yaƙan su. Yau Gumi misalin da yake bayarwa cewa idan ba a yi siyasa ba kafiri zai hau, to ga gurin yaƙi, ni musulmi ina yaƙan kafirai, kafirai suna yaƙana. Tare da wannan Allah ya ce ban ɗauke muku sallah ba. Kafirai a gurin da za su sa takobi su filla kanka, Allah ya ce ku yi sallah. Duk da wannan Gumi ya rufe ido ya ce siyasa ta fi sallah. Ɗan gata shalele da mai annabin Wahabiya, eh shi yayi daidai, a wanke shi a nuna yayi daidai, ba wani abu.
Abu mafi muni bayan siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji, wanda a rukunai na musulunci guda biyar, duk wanda zai shiga musulunci sai yadda da rukunan nan. Shine me? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah na ɗaya, wa iqamus salati, tsai da sallah na biyu, wa ita'uz zakati, ba da zakka, wa saumu ramadana, wa hajjul baiti liman istada ilaihi sabila. Rukuni na biyu mafi girma sallah, Gumi ya ce siyasa tafi. Rukuni na biyar mai girma hajji, Gumi ya ce gwanda ka jefa ƙuri'a da ka je aikin hajji. Gashi.
To in waɗannan abubuwa sun ka tawo, aikin hajji ya taho daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa hajji sai kun ga an yi ƙuri'a. Don in ba ku tafi bana ba, wasu abin nan kuma waɗanda sun ka samu sun ka zan ba irin naku ba, sai su hana zuwan hajji gaba ɗaya.
Yan uwa ƙara ji, ayi haƙuri.
To in waɗannan abubuwa sun ka tawo, aikin hajji ya taho daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa hajji sai kun ga an yi ƙuri'a. Don in ba ku tafi bana ba, wasu abin nan kuma waɗanda sun ka samu sun ka zan ba irin naku ba, sai su hana zuwan hajji gaba ɗaya. To in waɗannan abubuwa sun ka
To yan uwa kun ji, an ji Malam Bakar Mudu Gumi, an ji me ya faɗa? In lokacin aikin hajji ya zo ga jefa ƙuri'a, wajibi, wajibi ku bar jefa ƙuri'a, wajibi. Waye yake kawo wajibi? Ya ce a bar kaza dole, a yi kaza dole? Annabi ne. A lokacin aiki hajji manzo Allah yana gaya wa sahabbansa: "Khuzu anni manasikakum", ku karɓi ibadarku daga gare ni, hatta sallah. Manzo Allah ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah irin yadda kuka ga nake sallah. Gumi ya ce a'a, ya ce ku yi siyasa irin yadda kuka gani Gumi ina siyasa, siyasan nan tafi sallan da annabi ya zo da shi. Ƙararraga shi ya faɗa. Manzo Allah ya ce a lokacin hajji ku koyi ibadan ku daga gare ni. Gumi ya ce a'a, ku bar ibadan annabi da ya ce ku yi aikin hajji, ku zo ku jefa ƙuri'a, ga ibada ta ita ce wajibi, tafi na annabi. Duk sun yi shiru. Allah ya ji kan shi Bakar Mamudu Gumi, musamman shi wannan gaurakin shaho da yake wannan maganan, nake masa wannan raddin kullum cikin lissafo karamun Gumi. Daga cikin karamun Gumi har da cewa Gumi an je jirgi yana kaka kaka kaka, kowa daga mai zawo sai mai amai da gudawa. Aka sako aka ce malam ba mu ga kana wani damuwa ba. Shi kan ma Gumi jarida yake karan, kaga da ya mutu a dan wuta zai tafi jarida, jirgi zai hatsari kana karanta jarida. Ya fito yana faɗa, na ce ikon Allah, Anisin Izala, mu muna da Alhaji Anisi a ɗariƙa, shi kuma ga Alhaji Anisin Izala, Honorable Triumph. Goma jirgi zai hatsari yana karanta jarida, mutane suna ta zawayi, shi kuma yana daidaice akan kujera. Gimshuku, gimshuku. Allah ƙara lafiya manya. Na ku sai ta Allah yayi. To daga nan abin da yasa nake bin abin daki daki, nake magana a hankali daki daki, saboda in bayyana wasu kwakwalwarsu kwakwalwan dusa ne. Za ka yi ta magana so 100 sai su kasa ganewa. Haka Wahabiya suke. Allah ya faɗa sun kasa ganewa, annabi ya faɗa sun kasa ganewa. To wani miskini kuma Abul Fatih zai ce dole sai sun fahimta? Dole shi ma su kasa ganewa. Amma dai nakan yi dan masoya ga wanda zuciyarsu take shiga cikin damuwa in an dame su da irin wannan magana. Salatul Fati, wani da ya ce Salatul Fati ta fi salatin annabi. Salatul Fati salatin annabi ne. Daga ran da kai izgili da Salatul Fati, ka san annabi ake wa, sunan ta arne, ku karɓa daga gari ni. Duk mai izgili da Salatul Fatihi bayan ka san annabi ake wa, kamar yau na ji wani gauraki ko daga Ghana ne yana faɗa salatin fati, aka ce ina fatin a ciki? Alfatihi lima ugulika, manzan Allah, sai ya ce wai salatin mace. Kaga wannan, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da manzan Allah da ayoyin Allah za ku dinga izgili? Alfatihi an ce annabi, ka ce alfatihi fati. Waye fatin? Annabi? Kaga ka kafurta. Duk mai wasa da darajan annabi kafiri ne. Duk mai wasa da darajan annabi kafiri ne. Da haka yana ƙara cikiya wahabiyya, ina gurin da annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ita ce tafi dukkan salatai? A kawo cikiya in shiga wahabiyya cikin sauƙi. Na biyu, ina gurin da Shehu Tijjani ya kawo kalman afdalu, salatul fati tafi alqur'ani a Jawahirul Ma'ani? In zo in shiga Izala, ku same ni a rabas. Challenging ne, gudumu ne na baƙaƙin ƙarfe, ku daki kansu da shi. Ku riƙe wannan formulan, yan uwa. Salatul Ibrahimiyya, salatul Ibrahimiyya, muna son ta, muna ƙaunanta. Kowa ya gaya maka haka.
Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fati, ka ce wallahi ina son Salatul Ibrahimiyya, ina kaunanta, ina yin ta, amma dan Allah malam muna roƙo, kana da gurin da Annabi ya ce Salatul Ibrahimiyya tafi dukkan salatai? In akwai a taimake mu cikin girmamawa. Kai mai tambaya uku, in akwai a taimake mu a kawo ko tambaya biyu. Sannan da Allah malam, menene hukuncin Gumi da ya ce siyasa ta fi sallah? Menene hukuncin Gumi da ya ce jifa ƙuri'a ya fi aikin haji? Ku musu wannan tambayan, ku ja ku yi shiru tare da girmamawa da mutuntawa, ku tambaye su 'ya'yan bayi. Tambaya na uku, ku ce musu Albani da ya kawo maganan Shafi'awa cewan salatin su tafi salatin Ibrahimiya, me hukuncin malaman Shafi'awa, me hukuncin Albani da ya kawo? Ku tambaye su. Ba dan bawabi yadda ina gaya maka, dan Abdulwahabi zai dawo in yana da amsar ta Allah ya tsine min, bai da amsan wannan tambayoyin. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, in zai dawo wallahi tallahi bai da amsan su. Ba hauka ba ne, ba dabbanci ba ne. Wane ya ce salatul kai ta yi kawai kana faɗa dan ka ji daɗin bakinka. Na san na turara ka ne, na ƙona ka, ka rasa yanda za ka yi ka faɗa dan ka wuce haushi. A karatu dai ka san na bi ka dan na biya maka, kuma wannan hujjojin nawa ba za su karyu ba. Eh, sun ɗauri wallahi, ba mai iya karya gadon bayan su, haka yake. Wannan kenan. Ga kuma yan ɗariƙan da ƙafar su take rawa, in ni misali ka raina ni, sunana Abul Fati, na faɗa na ce Shehu Tijjani, kana kallon Shehu Tijjani baka rayu da shi ba, bai kai ba. Sauran malaman musu Shehu Atiku da suka rubuta littafi akan afdaliyan Salatul Fati akan sauran salatai, kana ganin bai kai ba, ni ka raina ni, ka raina su. To alal aqalli Shehu Dahiru Usman Bauchi yana nan, kuma akan kadiyyar tawa aka tambaye shi, ya kuma ce Salatul Fati ta fi dukkan salatai, ya kuma faɗa har Ibrahimiyan ya faɗa. In ni ka raina ni, to raina Shehu Dahiru Bauchi shi ma kai masa raddi, raina shi shi ma kai masa raddi. In ni ka raina ni, raina Shehu Dahiru Bauchi shi ma kai masa raddi. Bari ku ji yan uwa, sak mu muke mu a ɗariƙa, na rantsi da zatin Allah, abin da duk na gamsu da shi ka gan shi ina yi a ɗariƙa, na gamsu ne dan Allah ya tsayar da ni a gabansa ya tambaye ni in ce Allah yana da hujja. Kaga in na gamsu a gaban Allah zan iya kare kaina, ba dalilin da zai sa in ji tsoron wani bawahabi. Ɗariƙar ku yanda Shehu Ibrahim ya faɗa, ɗariƙu mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Kar ku yi wasa da ita, ku riƙe ta tsam, ku yi ta da gaske. Manzan Allah ne yau Shehu Tijjani zamana. Mun yadda wanda yake da kokonto a zuciyarsa ya je, ba dole a ciki. In kaga ba ta yi maka babbarta, mu mun gamsu muna yin ta sak, ba gaurayi, ba coge, ba yi don mu gamsar da wani. Mun yadda Allah muke bauta kai tsaye, abin da duk muka gamsu da shi za mu faɗa. In kaga kuwa mun ci abu ba haka ba ne, to ka tabbatar ba mu faɗe shi don tsoron wani ba, mun fahimci ba haka yake a ɗariƙan ba sai sa muka faɗa. In kuma ka ji mun ce haka yake, to haka yake wallahi har ga zuciyarmu, har sai ran da ƙila in jahilcinmu ne yayi yawa, Allah ya bayyana mana jahilcinmu, muka gano kuskurenmu, to muna roƙon Allah, Allah ya sa mu dawo kan daidai. Amma mu ba 'yan mix ba ne a ɗariƙa, da gaske muke yin ta. Ita ta haife mu bayan haifa kabiran an kabirin, sannan ba wai ma dan zallan haifan ba, dan itikadin mu mun gane ita ce hanyar daidai, sai sa muke yin ta. Ba wani mix, mu ba 'yan mix ba ne, ba mix, kafan mu ba ta rawa, a tsaye muke. Shehu Tijjani da gaske muke son sa, Shehu Ibrahim da gaske muke son sa, kuma muna son su ne dan suna son Allah da manzon Allah, dan sun bi Allah sun bi Annabi, sai sa muke son su, sai sa muke bin su. Wannan shine gaskiyan zance. To yan uwa, bayan wannan a gurguje ga bidiyon sa na ƙarshe. Wannan ya ja mu har kusan awa ɗaya, a yi haƙuri za a ji bidiyon sa na ƙarshe. In an ji bidiyon sa na ƙarshe sai kuma mu yi masa ɗauraya, mu ƙara sa masa, mu sa masa bashi a aljihu. Ga bidiyon sa na ƙarshe.
Tsari to daman bai cika ba. Idan yau ka zo ka ce ga wani zikiri, ga wani istighfari, ga wata sallah, ga wani nau'i na addini da an yadda annabi bai yi ba kuma amma ba in an yi ba laifi, to kana so ka ce wa Allah ce wannan da kai ya cika fa baka cika ba, ga cikon. To dan Allah wanda ya faɗi wannan zai zama musulmi a hankali? Ba wai a hankali ba, ba wai a shari'a ba, kai a hankali ma wannan bai kamata ya zama musulmi ba. Ba zai yi ya zama musulmi ba, kafiri ne, tsantsan kafiri.
Alhamdulillah.
Idan ka ruɗu da shi, idan kana jin wai musulmi ne har ila yau bayan wannan takahayen da yawa Allah, to kai ma ba musulmi ba ne ba. Wannan shine abin da yake warware musulunci na huɗu, na uku wanda
Yan uwa, ku yi haƙuri, ina so ku ƙara jinsa, ku ƙara jinsa, ya zamanto hujja daga bakinsa. Karatu za mu biya masa, zai kafirta malamansa da bakinsa, ku ji da kyau.
Tsari to daman bai cika ba. Idan yau ka zo ka ce ga wani zikiri, ga wani istighfari, ga wata sallah, ga wani nau'i na addini da an yadda annabi bai yi ba kuma amma ba in an yi ba laifi, to kana so ka ce wa Allah ce wannan da kai ya cika fa baka cika ba, ga cikon. To dan Allah wanda ya faɗi wannan zai zama musulmi a hankali? Ba wai a hankali ba, ba wai a shari'a ba, kai a hankali ma wannan bai kamata ya zama musulmi ba. Ba zai yi ya zama musulmi ba, kafiri ne, tsantsan kafiri. Idan ka ruɗu da shi, idan kana jin wai musulmi ne har ila yau bayan wannan takahayen da yawa Allah, to kai ma ba musulmi ba ne ba. Wannan shine abin da yake warware musulunci na huɗu, na uku wanda
Alhamdulillah, alhamdulillah. A yau kallo ya koma sama, shawo ya zaru doki, bunsuru ya zo barbara ya koma da ciki. Kana mana kallon tinkiya, muna maka kallon dusa. Alhamdulillah. Eh, in ka in ga ce kai ba Kano ne. Kallo ya koma sama, shawo ya zaru doki, akuya bunsuru ya zo barbara ya koma da ciki. Ka mana kallon awaki, muna maka kallon dusa. To ga karatu. Ya ce na farko ka kawo wani abu wanda annabi bai yi ba, kana gwada addini bai cika ba. Haka ya faɗa ƙarara. Sannan kuma in ka yi wannan abin yana gwada cewan wato duk wanda ya yi wani abu sunansa ibada, annabi bai yi ba, kafiri ne. Wanda ya yadda da shi, shi ma kafiri ne. Malam Honorable, haka ka faɗa? Honorable, haka ya faɗa ko? To yan uwa da Allah ku biyo ni, ku biyo ni. Bari mu ɗora Ibnu Taymiyya a ma'auni. Abinda za mu yi shine ga wasu ibadu ku lissafa min Ibnu Taymiyya ya yi su. Ina challenging ɗin dukkan wahabiyawan duniya gaba ɗaya, dukka aljanunsu da mutanensu da tsuntsayensu da dabbobinsu da kiyashinsu da abin da muka, in har akwai bishiyoyi a cikinsu duka, ina challenging. Ya ce abin da annabi bai yi ba da sunan ibada, kai sunan ka arne kafiri. In baka yadda da kafircin wanda ya ba ma, kai ma kafiri. To ga Ibnu Taymiyya zai yi wasu ibadu, za mu faɗe su yanzu. Duk ba wahabiyan da ya kawo mun su da irin kaifiyan annabi ya bayar, alhamdulillah, Ibnu Taymiyya ya kuɓuta, sunansa ba arne ba. In bai kawo ba, sunan Ibnu Taymiyya arne. Wanda ya yadda da wannan abin shi ma arne. Ba in ji ni ba, in ji Honorable Triumph, ba in ji ni ban ji Honorable Triumph. A duba Madarijus Salikina, juz'i na 2, shafi na 471, ga abin da ya faɗa. Ya ce wa min manazili iyaka na abudu manzilatu sakina. Daga cikin makamai na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in akwai manzilatu sakina, akwai muƙami na as-sakina. Ya ce hadhihil manzila, kun ga wannan muƙami, min manazilil mawahibi, tana daga cikin muƙamai da mawahibi kyautansu Allah yake yi, la min manazilil makasibi, ba neman su ake yi ba. Wa qad zakara Allah ta'ala sakinata fi kitabihi fi sittata mawadi'. Allah ya ambaci nutsuwa a cikin Alƙur'ani guri shida. Guri na farko ya kawo wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, na ɗaya. Na biyu faɗin Allah summa anzalallahu sakinatahu. Na uku faɗin Allah iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu. Guri na huɗu huwa allazi anzala sakinata. Guri na biyar lokacin da Allah yake cewa fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Guri na shida yanda Allah ya kawo shine fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Wannan gurare shida Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce gurin da kalman sakina ta zo. To ku biyo ni ga karatun. Wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, shehin musuluncin su Ibn Taymiyyah rahimahullah, mu je dai. Idza ishtadda alaihi al-umuru, in al'amura suka yi masa tsanani, qara'a ayati sakina, sai ya karanta waɗannan ayoyi shida ɗin nan na sakina. Wa sami'tuhu, Ibn al-Qayyim ya ce na ji Ibn Taymiyyah ya kulu yana cewa fi waqi'atin azimatin jarat lahu fi mardihi, cikin wani babban musiba da ya faɗa wa Ibn Taymiyyah na rashin lafiya.
Ta'ajizul uqulu an hamliha, hankalin mutum ba zai iya suranta girman rashin lafiyan nan ba. Min muharabati arwahin shaytaniya, lokacin da Ibnu Taymiyya yake ta yaƙi shi da aljanu. Babban mutum, Shehul Islami yana yaƙi shi da aljanu, Ibnu Taymiyya suna yan kankan da aljanu. Zaharat lahu izzaka fi hali da'afil quwwa, aljanu suka zo wa Ibnu Taymiyya lokacin Ibnu Taymiyya bai da ƙarfi. Ƙala ya ce falan mashtadda alayyal amru, Ibnu Taymiyya ya ce da aljanun nan suka takura mun, suka matsanta mun, qultu li aqaribi wa min hauli, Ibnu Taymiyya sai ya ce sai na gaya wa makusantana da waɗanda suke kewaye da ni, iqra'u ayati sakina, ku karanta min ayoyin sakina, ayoyi shidan nan da muka ja. Ƙala ya ce summa uquli a anni zalikal hal, suna karanta min sai na ji wannan yanayin da nake ciki ya kawu, aljanin da nake faɗa da su sun gudu. Wajalastu wa ma biya qalaba, Ibnu Taymiyya ya ce sai na zauna babu ni babu wannan ciwon. Tambayar mu a nan shine, abin da nake tambaya, ina gurin da annabi ya taɓa koyarwa sahabbai idan musiba ya same ku kuna faɗa da aljanu ku karanta ayatu sakina guda shida a jere? Idan baka kawo ba, yanda ka faɗa ka ce wanda ya kawo wani abu annabi bai yi ba sunansa arni, to Ibnu Taymiyya ya zama arni. Wannan challenges ne muke bayarwa duniyar wahabiyawa gaba ɗaya, muna baku ku kawo gurin da annabi ya ce in kana faɗa da aljanu ko kana cikin halin rashin lafiya ka jawo ayatu sakina guda shida ka kawo. Kaga Lawan Triumph ka kafirta Ibnu Taymiyya, ni ba ruwana. Shi kansa Ibnu al-Qayyim bari ku ji me ya ce, wa qad jarrabtu ana aidan qira'ata hadhihi al-ayat, ni ma na gwada karanta wannan ayoyin in dattirabil qalbi, lokacin da zuciyata na ji tana rawa malam, bima yaridu alaihi, abin da yake gangaro wa zuciya, fara aitu laha tafiran aziman fi sukunihi wa dumaninatihi, sai na ga wannan ayoyin suna da tasiri wajen tabbatan zuciya da samun nutsuwanta. Ibnu Taymiyya yana karanta ayoyi ayatu sakina guda shida in bai da lafiya. Ibnu al-Qayyim yana karanta su in zuciyarsa ta shiga cikin damuwa. Muna tambaya, manzon Allah a ina ya koyar? A ina sahabban annabi suka koyar? A ina tabi'ai suka koyar? A ina atba'u tabi'ina suka koyar? A ina malaman musulunci suka koyar? Kalas, mun ma buɗe da'irar. Tunda kai ka tsaya akan annabi ne, mu mun buɗe maka. Alal aƙalli ka tsaya akan kau sahabbai. Idan baka kawo ba, ba mu ne arna ba. Arnan farko Ibnu Taymiyya, shi ya zo da abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ku huta, ku kawo gurin da annabi ya yi, gurin da sahabbai suka yi, alal aƙalli ala barakatillahi. Ku ce min na ɗaya a cikin littafin dai, the same littafi Madarijus Salikina. Bari ku ji abin da yake cewa. Guri na biyu ya ce a shafi na 78 ya ce thumma innal qalba ya'rudu lahu maradani azimani. Ibn al-Qayyim ya ce zuciyoyi akwai wasu cututtuka manya-manya da suke bujiro masa. In lam yatadarakuhumal abdu, in bawa bai riski waɗannan cututtukan na zuciya guda biyu ba, tarama ya bihi ila talafi, za su jefa bawa zuwa ga halaka. Wala budda, wannan kuma babu makawa. Wahuma, waɗannan ciwon guda biyu su ne arriya'u wal kibriya'u, su ne riya da kuma girman kai. To ga abin da yanda muke tambaya. Ibnul Qayyim sai ya ce fadawa'ur riya, maganin riya, in kana neman maganin riya shine iyyaka na abudu zaka dinga karantawa. Iyyaka na abudu, ka dinga karanta iyyaka na abudu, ita ce maganin riya. A kawo min yadda manzo Allah ya taba cewa a hadisi iyyaka na abudu ita ce maganin riya, ka karanta ta. Wa dawa'ul kibri, maganin girman kai, ya ce ka karanta wa iyyaka nasta'in, shine iyyaka nasta'in. A kawo yanda annabi ya ce iyyaka na abudu maganin riya ne, iyyaka nasta'in maganin kibru ne. A kawo, ba wani ba hayaniya fa, ba hayaniya. Ai kun ce ba za ku yi abin da annabi bai yi ba. To kun ce kuma duk wanda ya kawo yanda ka yi Honorable Triumph ka faɗa, in ba a kawo ba mutum ya zama arne, wanda bai yadda da arnancinsa ba ma shi ma arne. To mu yanzu alal aƙalli mun yadda da Ibnu Taymiyya arne ne, saboda kar mu zamanto arna in ba mu yadda da Ibnu Taymiyya arne ba ne. Mun yadda da Ibnu al-Qayyim arne ne, saboda kar mu zamanto arna in ba mu yadda da Ibnu al-Qayyim arne ba ne. Kai ka faɗa, ba mu muka kafirta su ba, kai ka kafirta su. Bar ku ji sai ya ce wa kasiran ma kuntu asma'u Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah taqaddasa Allahu ruhahu. So da yawa nakan ji Ibn Taymiyyah yana cewa iyyaka na'budu tadfa'ur riya, karanta iyyaka na'budu yana tunkuɗa riya, wa iyyaka nasta'in tadfa'ul kibriya, karanta iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in tana tunkuɗa girman kai. Fa iza ufiya min maradin riya Bi iyyaka na'budu, in mutum ya warke daga cutar riya in yana karanta iyyaka na'budu, wa min maradil kibri wal ujubi, in ya warke daga cutan girman kai da jiji da kai, bi iyyaka nasta'in, yana karanta iyyaka nasta'in, wa min maradid dalali wal jahali, to mutum zai warke daga cutan bata da jahilci in yana karanta ihdinas siratal mustaqim, yana karanta ihdinas siratal mustaqim, ufiya min amradihi wa asqamihi, zai warke daga dukkan cututtukansa da dukkan larurorinsa. Shi ya kawo wannan. Muna so mu ji yanda annabi ya ba da wannan kaifiyar da alƙur'ani, da alƙur'anin da manzo Allah ya zo da shi. Annabi ya kasa koya wa sayyidina Abubakar, ya kasa koya wa sayyidina Umaru, ya kasa koya wa sayyidina Uthmanu, ya kasa koya wa babu madinatil ilmi al-Imamu Ali alaihi salam. Duka manzon Allah ya kasa koya musu wannan. Wanda ya gano waɗannan abin a addini shine Ibnu Taymiyya. Ga kuma muna kallon Honorable Triumph ya ce duk wani wanda zai kawo abu a addini annabi bai yi ba ya ce wannan abin addini ne, wannan ya zama kafiri, wanda bai yarda da kafircinsa ba ma shi ma kafiri ne. A kawo gurin, ba faɗa, ba faɗa insha Allah. In ba haka ba Ibnu Taymiyya ya zama kafiri, Ibnu al-Qayyim ya zama kafiri. To bari ku ji, mu je ga na uku ko wannan challenges na biyu kenan. Na uku ga Ibnu al-Qayyim cikin Madarijus Salikin, Allahu akbar, juz'i na 1 shafi na 446, ga abin da yake faɗa: wa min tajribati salikina allati jarrabuha fa'alafuha sahihatan. Yana daga cikin abin da bayin Allah suka gwargwada suka ga wannan abin daidai ne, tana da kyau, shine anna man admana, duk wanda ya lizumci ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, ya lizumci faɗan ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, awrasahu zalika hayatal qalbi wal aqli, faɗin haka zai gadar masa rayuwar zuciya da rayuwar hankali. Duk wanda ya lizumci faɗan ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, sai ya ce daga ina ka samo Ibnul Qayyim? Daga manzo Allah, daga sayyidina Abubakar, daga sayyidina Umar? Sai ya ce a'a, wa min tajribati salikina, bayin Allah ne suke gwadawa, ba annabi ba, ba sayyidina Abubakar ba. A harcen Lawan Triumph Ibnul Qayyim arni ne. To bari ku ji, sai ya ce wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu, Ibn Taymiyyah ya kasance shadidan lahaji biha jiddan, yana yawan faɗan ya hayyu ya qayyumu. Wa qala li yawman, Ibn Taymiyyah ma wata rana ya ce min li hadainil ismaini, kun ga waɗannan sunaye guda biyu, wa huma sune alhayyu alqayyumu, tasirun azimun fi hayatil qalbi, suna da tasiri mai girma gurin rayuwar zuciya. Wa kana yushiru, Ibnu Taymiyya yana mana nuni ila annahuma, kun ga wannan sunayen guda biyu, al-ismul a'zamu, sune sunayen Allah mafi girma. Wa sami'tuhu, to Ibnu al-Qayyim yace na ji shi, na ji Ibnu Taymiyya ya kulu yana cewa man wazaba ala 40 marratan kulla yaumin, duk wanda ya lizumci karanta ya hayyi ya qayyumu kafa 40 kowace rana, baina sunnatil fajri wa salatil fajri, tsakanin sunnatul fajri lokacin sallan asuba dai, ka rijince shi lokacin sallan asuba kana karanta ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu, Ibnu Taymiyya yace hasalat lahu hayatul qalbi, zuciyarsa za ta rayu, wa lam yamut qalbuhu, zuciyarsa ba za ta mutu ba. Allahu akbar. Dariqa Taymiyya, an samu dariqa yan uwa. Ga Ibnu Taymiyya yana bada dariqa, in ka lizumci faɗin ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu, yace sai ya bada lokaci bayan sallan asuba. Kun ji ɗaya. Na biyu ya ƙara cewa kuma kafa 40, kun ga ya bada adadi. Sannan ya bada natija ya ce zuciyarka za ta rayu. A kawo yanda annabi yayi. In ba a kawo ba Ibnu Taymiyya ya zama arni, Ibnu al-Qayyim da ya rawaito ya zama arni. A kawo muna ciki yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Bayan wannan a gurguje yan uwa, a gurguje, a gurguje, a gurguje, a gurguje, saboda gudun lokaci. Daga cikin abin da Ibnu Taymiyya yake yi da sunan addini, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sayyidina Bakar bai yi ba, sayyidina Umaru bai yi ba, sayyidina Usmanu bai yi ba, sayyidina Ali alaihi salam bai yi ba, radiyallahu anhum ajma'in, dukkan su basu yi ba. Ga abin da yake faɗa a cikin wannan littafi na abin da Ibnu Taymiyya ya kawo cikin littafin nan na Al'alamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyya. Littafi ne da yake gwada maka darajar Ibnu Taymiyya na Malam Bazzaru. Yace Alhafiz Ibn Umar Aliyu Bazzar ya ce wa kuntu muddata iqamati bi Dimishq mulazimahu, na kasance tsawon lokacin zamana a ƙasan Dimishq, a garin Dimishq, mulazimahu, kullum ina manna da Ibnu Taymiyya.
Jullan nahari, a mafi yawan rana, wa kasiran, so da yawa, minan laili, da daddare ma zaka gan mu tare da Ibnu Taymiyya. Wa kana yudunini minhu, Ibnu Taymiyya yakan matso da ni kusa da shi, hatta yujlisani ila janibihi, har sai Ibnu Taymiyya ya zaunar da ni kusa da shi. Wa kuntu, na kasance, in ji Albazzaru, Aliyu Bazzar kenan, yake cewa na kasance asma'u ma ya tulu, ina jin me Ibnu Taymiyya yake karantawa, wa ma yazkuru, da abin da yake ambata, hina izin, a wannan lokacin. Fara aituhu, sai na ga Ibnu Taymiyya ya qara'ul Fatiha, yana karanta suratul Fatiha, wa yukarriruha, yana ta maimaita ta, wa yaqta'u zalikal waqta kullahu, Ibnu Taymiyya zai yanke tsawon wannan lokacin yana karanta Fatiha, a animinal fajri ila irtifa'i shamsi, tun daga bayan sallan asuba har zuwa rana ta fito, fi tikrari tilawatiha, zai zauna yana ta karanta Fatiha tun daga bayan sallan asuba, zai zauna yana ta karanta Fatiha har sai rana ta fito. Tambaya, a ina manzon Allah ya zauna bayan sallan asuba yayi ta maimaita Fatiha har sai rana ta fito? Ko Sayyidina Abubakar, ko Sayyidina Umaru, ko Sayyidina Uthman, ko Sayyidina Ali radiyallahu anhu ajma'ina, a kawo gurin. In an kawo mun sallama, mun yadda, ba wani hayaniya. Tunda kai Lawali, Honorable Triumph, kai ka faɗa, Malam Lawan, kai ka faɗa da bakinka, kai ka faɗa, ka ce duk wanda zai kawo wani abu da sunan ibada yayi annabi bai yi ba arne ne, wanda bai yadda da arnancinsa ba ma arne ne. Ibn Taymiyya ma'anan a harcen ka arne ne, Ibn al-Qayyim arne ne, wanda bai yadda da arnancin Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim ba shi ma arne ne. Ya kaji karatu ya fita fes? Ko shedan ne kai sai ka bani eh, ka san karatu ya fita fes. Yan uwana masoya manzo Allah, ba da ku nake ba, ku yi haƙuri, harcen mu da mu da ku tawazu'u ne, amma ku bar mu da waɗannan 'ya'yan bayin. Sai yasa na kira shi dan uwansu, ko shi ne sai ya bani eh, dan na cukumi wuyan Ibnu Taymiyya, ba yanda za ka yi ka fitar da shi. Na cukume shi, wallahi ba zai fita ba, ba zai fita ba, inda wanda zai fitar da shi kuma muna bara. Bayan wannan, daga ƙarshe barin kun ga su waɗancan Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim tsofaffin arna ne, arnan da suka gabata ne, tsofaffin arto. Bar mu kawo muku sababbin arna 'yan zamanin nan a bakin Lawali Tarayun. Ba fa ni nake kafirta su ba, ko fahimta, mu ba ma kafirtawa, Lawali ne ya kafirta su, Lawandi honorable shi ya kafirta su, ba ruwa na ni na kaltuwa na yi. Naqilul kufri ko naqilul takfiri laysa bi mukaffirin, naqilul takfiri laysa bi mukaffirin, wanda ya ciro kafirta wanda wasu suka yi, na kaltuwa ne, ni ban kafirta ba. Yawa, ga abu a duba Bimbazu, a duba Usaiminu, bari ku gani, dan ma kar ka tsaya wani gauce gauce, bari ku ga bidi'a da za su kawo, bidi'a a cikin sallah za su kawo, za su kawo. Kun san kuma da suka kawo meye hujjan su? Dukkan su Bin Baz ya yadda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Usaimin karara ya faɗa, ya ce gashi bidi'a ce a cikin sallah, amma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ya ce amma tunda an samu wasu magabata sun yi zami, magabata su suka kawo sallah, su suke yi. Dama na ɗauka annabi ne kawo sallah, ba wanda isa ya ƙara ko ya rage. Bidi'a kai kuma Lawandi ba maganar magabata kake ba, kayi magana ne akan annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi bai yi ba kuma wani yazo ya ce ibada ne, ya zama arne. To ga ibada a cikin sallah, a cikin sallah annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, a cikin sallah kuma malamanka suna yi, kuma suka ce za su yi, kuma suka faɗa da bakin su suka ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Bari ku ga mu karanta maganar Usaimin. Bin Bazu da Usaimin dukkan su kaga Lawandi ya kafirta su honorable. Ga Usaimin, du'a khatimil Qur'an, addu'ar rufe saukan Alqur'ani. Yace ana aqulu, Usaimin ya ce ni abin da zan ce, aqwa ma warada fil khatmati, mafi girman dalili da muke da shi cikin addu'ar da muke yi na khatima, ma ruwiya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, abinda aka rawaito daga Anas dan Maliku. Kar ku ji ya ce rawaito, ku biyo ni za ku ji ya faɗa. Annahu, cewan Anas bin Malik ya kasance iza arada ay yakhtuma alqur'ana, duk lokacin da yake so yi khataman Qur'ani, jama'a ahlahu, zai tara iyalansa, wada a fi baitihi, zai yi addu'a a cikin gidansa, fi ahalihi, a cikin iyalansa, fakat kawai. Kun ji me ya faɗa? Ya ce babban dalilin da muke da shi, Anas dan Maliku ne yake tara iyalansa a cikin gidansa ya yi addu'a. Sai bari ku ji gaba, sai ya ce wa amma fi salati, amma fa yin addu'a a cikin sallah, Fama sami'tu biha, ni dai ban taba ji ba Ibn Usaimin, la an rasulillahi, ban taba ji annabi yayi ba, wala an ahadin min sahabati, ban taba jin ɗaya daga cikin sahabbai yayi ba. Lakin sai dai istahabba ba'dul ulama'i, wasu malamai ne suka ga haka yana da kyau. Malamai ne musharri'ai. To kaga ba maganan malamai muke ba, tunda shi Lawan ba malamai ya kawo ba. Eh, honorable ba malamai ya kawo ba. Abin da ya kawo cewa yayi, idan annabi bai yi ba kai da sunan ibada, sunan ka arne. Wanda bai yadda da kai arne ba ne ma ya ce shi ma arne ne. To kaga a nan Usaimin ya ce a cikin sallah ana yi, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma a cikin sallah. Ya ce wasu malamai ne suka ga haka yana da kyau. Ya ce sai ya ce fal mas'alatu mas'alatu khilaf, mas'alan nan ai mas'ala ce ta saɓani bainan nasi, tsakanin malamai. Fa iza kana ba'dul ulama'i istahabbaha, in an samu wasu malamai suka ce haka yana da kyau, wa kana al-imamu alladhi nahnu nusalli wara'ahu, limamin da muke sallah a bayansa, yara zalika, yana ganin haka yana da kyau, fal nattabihu, sai mu bi wannan limamin, ba mu bi annabi ba. Allahu akbar. Kaga ya faɗa annabi bai yi ba. Hujjansa in limamin da yake sallah a gurin yana nan ya ga yana da kyau sai ya ce sai mu bi wannan limamin. Yau ka zo ka ce wa bawahabi ya makiyin annabi, maulidi matsalan saɓani ne, wasu malamai sun ce yana da kyau, wasu sun ce bai da kyau. Ka gani zai ce maka ƙarya ne, ina ruwanmu da malamai, annabi bai yi ba, ba za mu yi ba, duk wanda ya zama dan bidi'a. Gashi kuma a nan ku duba rashin tsoron Allah irin na Usaimin, ya faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wasu malamai sun ga yana da kyau, wasu sun ga bai da kyau. Ya ce tunda mas'alan saɓani ne, mu in mun bi wanda suka ga yana da kyau ba mu yi laifi ba. To mu ma ashe in mun bi malaman da suka ga maulidi yana da kyau ba su yi laifi ba. Ku fahimci mutanen nan maƙiya annabi, ku gane su, ku gane su. Gashi abin da yake faɗa, ya ce idan limamin da yake muke sallah a bayansa yana ganin haka yana da kyau, ba fa annabi ba, ya faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ya ce sai mu bi bayansa. Ya ce amma kaununa na shuzzu an jama'atil masjidi, amma saboda kawai wani limami ya zo da wani abin bidi'a wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sai mu ki zuwa masallaci, au na takallafu, mu tsaya a gida ba za mu zo masallaci ba, wala na ati, mu ki mu zo masallaci, fa haza khada'un, wannan kuskure ne. Ma damatil mas'alatu mas'alatan khilafiyya, matuƙar mas'alan nan ta kasance mas'ala ce ta saɓani, wa ana hadirun, ni zan zo, ko annabi bai yi ba zan zo, ko sahabbai ba su yi ba zan zo. Fala bagi an ashuzza anin nasi, bai kamata in ware kaina in bar sauran jama'a musulmi ba. To ya salafiya, how are you, how market? Kun ji ba? Ka ji da kyau da kunnanka. Da haka ga Usaimin ga Bin Baz sun faɗa da bakinsu annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma suka ce tunda wasu malamai sun ga yana da kyau za mu yi. Kai kuma Lawandi honorable, Allah ya ƙara wa honorable girma ya ƙara ɗaukaka a cikin siyasa, ka fito ka ce in annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi abu ba da sunan addini wani yayi, ya zama arni, ya zama kafiri, wanda bai yadda da kafircinsa ba shi ma kafiri ne. Yanzu mun yadda Usaimin arni ne a faɗanka, Bin Bazu arne ne a faɗanka, Ibnu Taymiyya a faɗanka arne ne, a Ibnu Qayyim a faɗanka arne ne. In ba mu yadda da arnancin su ba mun zama arna. To mu ba za mu zama arna ba, mun yadda da Ibnu Taymiyan su yi ta zama a arnan. Kai ka faɗa, ba mu muka kafirta su ba fa. Yawa, mu ba ma kafirtawa, ba ma kafirtawa, mun nakalto abin da ka faɗa ne. Eh, ka gane, ka jefe mu da dutse ɗaya ne, da muka tashi mayar maka sai muka mayar da naka, sai muka haɗo maka da irin namu dutsen dan ka ji. To yan uwa ku fahimta, waɗannan mutanen ba addini ba ne a gabansu, ba addini ba ne. Kuma a nan nake ba da wani saƙo, saƙon da nake bayarwa, wallahi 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 wannan ina faɗanta har ga zuciyana, Allah tabaraka ta'ala ya bani ikon yin haka. Wallahi wallahi tallahi, na rantse da ƙudurar Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, ina murnan in gaba wahabi ya zo min da abu na ilimi wanda ban san shi ba ya ƙarar da ni, domin in ina kan ɓata ya ɗaga ni daga kan ɓatan in koma kan daidai. Ina murna wallahi wallahi tallahi ina murna. Ba matsala ba ce ta jayayya, matsala ku kuke ɗaukan abin da yake tsakaninmu da shi kuke mai da shi wutan gaba kurura, sai yasa muke muku da yaran da za ku fahimta, mu ɓarza muku matsalan yadda ya kamata. Ba matsala ba ce ta gaba, matsala ce ta karatu. Kana da abin da zaka gamsar da mu, gamsar da mu da hujja. Ba abin da kwakwalwarka ta suranta maka shine dalili ba, sai in an zo an ritsa ka kuma shikenan sai ka rasa yanda za ka yi.
Akwai wani ɗan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Bukhari, kwanan nan ya zo garin nan, sai yake faɗan wata magana. Wannan magana ta min daɗi, na ji daɗinta. Abin da ya faɗa, ya ce mas'alan mu da Wahabiyya shine, ku fahimta wannan da sigan nasiha, mas'alan mu da Wahabiyya ishkalin su shine sun kafirta mu, sun bid'antar da mu, amma idan sun tashi, in sun je Alƙur'ani sun buɗe su nemo hujja, ba sun je nemo mana hujjan mana uzuri ba ne, sun je nemo hujjan mu kafirai ne. In sun buɗe Jawahirul Ma'ani, ba sun je nema mana uzuri ba ne ta yadda za su ba mu mafita, sun je nemo hujjan mu kafirai ne. Already bincike ne ake so ka yi, sai ka ɗauki lokaci kana bincike sannan ka sami sakamakon bincike. To su already sai suka fara samo sakamakon kafin su yi binciken. Don haka tun daga sakamako a hannunsu, already mu kafirai ne a wajensu. In sun tashi sun buɗe Ƙur'ani, ba nema mana uzuri suke ba, suna nemo dalilin da zai tabbatar musu da mu kafirai ne. Musulmi ya kamata ya zama haka. Ko in sun buɗe Jawahirul Ma'ani, ba suna neman dalilin da zai sa su ba mu uzuri ba ne, burinsu su ga abin da za su ce mu kafirai ne, saboda already kafin su biyo process har sun samu natija. Sai sa Qur'ani idan sun buɗe, ga aya ƙarara wanda za ta gwada musu mu ba kafirai ba ne, amma sai kaga suna neman cewa mu kafirai ne, saboda abin da suka je nema kafircin mu suka je nema, ba uzuri suka je nema ba, sun ɗauke mu mu kafirai ne. To kuma dama ayar Qur'ani ya faɗa: sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Haka Alqur'ani ya faɗa. Idan ka tashi kana so ka kafirta ni ko kana so ka bid'antar da ni, na farko a mazauninka na musulmi wanda kake son al'umman manzon Allah su yawaita, ba kafirta ni zaka yi ba sannan ka je Qur'ani ko Jawahirul Ma'ani dan ka nemo dalili. Fara bani hanzari ka yadda da cewa ni dan uwanka ne, a cikin zuciyarka kana kaunan shiryata. To in ka shiga Qur'ani, in Allah yadda zaka ga ayar da za ta nuna maka ni shiryayye ne. Haka in ka tafi Jawahirul Ma'ani, zaka ga maganar da zai nuna maka ni shiryayye ne, sai ka gane ashe ni dan uwanka ne musulmi. Amma already in ka riga ka kafirta ni, sai ka je Jawahirul Ma'ani, ka riga ka ciro natija, zaka samo kawai abin da zuciyar shedan ne zai ta nuna maka abubuwan da zai ce je ka kafirta su, je ka kafirta su. Ƙarshe kuma yaƙi ya zo ya ci matan libda. To abin da tarkon da honorable ya faɗa kenan. Maganar Salatul Fati, sun zo suna faɗan Salatul Fati, maimakon ya yi bincike sai ya yi bincike, sai gashi an kama Albani ram, sai gashi an kama Ibn Taymiyya ram, sai gashi an kama Bakar Mamudu Gumi ram, sai gashi an kama Malam Khalil ram. Sai kaga ka faɗa ruwa. Ka gani, baka kafirta ni ba, ka jefo tarkon kafin ka ɗana ni na juya maka, gashi ya kama ka caraf. Abu na biyu, ka ce duk wanda ya abin da annabi bai yi ba sunansa arne, sunansa mushriki, sunansa kaza, in baka yadda da arnancinsa ba arne. To gashi mun lissafo maka malamanka. Kaga yaƙi ya ci matan lubda. Kaga yaƙi ya ci matan lubda. Yaƙi ya ci matan lubda. Da aka yan uwa, maganar da muke yi magana ta gaskiya, ba ina faɗa wai dan abin nan ba, ina magana da su Wahabiyan. Ku ji na Allah, da gaske nake yi. Allah na rantse da girman Allah, in ya tabbata abin da ka zo da shi hujja ne, kuma alal aƙalli ko kana so ka yi magana, kar ka yi magana da sigan zagi. In kana son in fahimce ka, kar ka yi magana da sigan, ka yi magana da sigan nasiha. Kira na waya ko ka ce in ana karatu ka buɗe ka yi kaza, ko a masallacin ka yi, ka ce kai gashi kaza kaza, ka lissafa hujjojinka, ya tabbata hujja ne, wallahi zan bi. Illa iyaka in bai tabbata hujja ba, zan zo in ware maka tsakuwa daga cikin tsaba, ko tsaki daga tsakuwa yake cewa, ko menene, tsaba da tsaki, in ware maka, in tankaɗe maka, in ce maka ga abin da kake kallo ba haka ba ne. Saboda matsalan kun je kun sawa idon ku bakin gilas ne. Wannan gilas ɗin da kuka sawa kanku sai ya zama duk abin da za ku hangi halittu da shi ta cikin wannan bakin gilas ɗin kuke kallo, sai ku dinga kallon mutane dukkan halittu baƙaƙe, amma ku ne baƙaƙen. Amma in ba haka ba, ga mutane masu hankali, masu lafiyayyen tunani, dan Allah ‘yan uwa, annabi da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama wa dukkan talikai ya Rasulullahi. Manzo Allah, Allah ya gaya masa haka. Hankali ya kama ya zama na cewan Wahabiya su ce su kaɗai ne shiryayyu, su ce 'yan ɗariƙa ɓatattu ne, 'yan Shi'a ɓatattu ne, 'yan ba ruwanmu ɓatattu ne, 'yan ƙur'aniyun ɓatattu ne, kowa ɓatattu ne, ya zama na ku ne daidai. Hankali ya kama. A cikin kuma da'irar la ilaha illallah, duk wanda suka yadda da annabi, ya zamana duk Allah ya sa mutane kashi 99.9 a wuta, ku kaɗai ku zama yan aljanna.
Amma in ka lura zaka gane wahabiyya fiɗirar su ba lafiya kalau ba. Mutane ne da wato in ka lura zaka gane mashashara na kafirta mutane, ciwon mashasharan kafirta mutane da bid'antar da su ya kama wahabiyya. Dan in ba haka ba, mutum mai lafiyayyen hankali dai mustahil a ce al'umman annabi karan kaf mun yi nan ku kowa batattu ne, ku ne daidai. Mustahil. Ku ne Sha'abullahi al-Muktar, Yahudawa ne ku, 'ya'yan Allah ne ku, in ji Yahudawa. Abna'ullahi wa ahibba'uhu, 'ya'yan Allah masoyansa. Yahudawa ne suke da wannan sifan, ba mai shiga aljanna sai su kadai. La yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, kuma ba mai shiga aljanna sai ba wahabi. Yan dariƙa wuta, yan shi'a wuta, yan ƙuraniyun wuta, kowa aljanna ta 'ya'yan Allah ne ku, bayi ne ku, ba 'ya'yan Allah ba ne. Allah bai da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dukkan mu bayi ne. Hujjar ku ta ƙwace ku. Amma daga nan za ku gane sai sa ƙasar nan muka kasa zaman lafiya. Duk fitinar da muke ciki su ne musulmai. Yan ɗariƙan sun kafarta, yan shi'an sun kafarta, ƙur'anin ɗin sun kafarta, kowa sun kafarta, kiristocin ma arna, ba kowa sai ku. Ku meye ku? Wani irin fitinannun mutane ne ku? Wani irin bala'i ne ku? Wani irin fitinannun mutane ne ku? Nan je muka sa bidiyon malamin su fa Jafar yana magana, duk wanda ya ga Bola Tinubu gwamnan Lagos, shugaban ƙasar mu na yanzu, in bai kashe shi ba a guri na ma yayi laifi. Kuma sai suka ɗauko bidiyon suna sawa yanzu. Ma'ana mun ga duk yanda kake, in ka ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, jihadi a wajen fikiran Malam Jafar, ka kashe shi. Ku ji tsoron Allah, ku gyara lamarinku. Muna muku wannan nasihan. Abu na gaba, ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu. Rashin karatu yana cutan ku wahabiya. Ba kwa karatu, ba kwa karatu. Wannan shine magana ta gaskiya. Sai sa daga an zo mutum ya dan jawo ayansa, ya dan karanta littafin da ake bashi a Saudiya, burr yana karanta, kana zuwa ka ritsa shi sai ka ga yayi zuru zuru da ido, ka kure mai lissafi, baya karatu. Ku yi karatu, jahilci yana damun ku. Ku yi haƙuri, ba muna faɗa don mu ci mutuncin ku ba. Ku yi karatu, ku yi karatu. Wannan shine nasiha. Sannan kuma ku dinga kyautata wa ƴan uwanku musulmai zato, ku dinga kyautata wa ƴan uwanku musulmai zato. Abubuwan da duk kuke zargin mu da shi, in kun zo kuna faɗa sai mu yi mamaki, mu ce wai Allah da gaske haka dama kuke kallon mu? Abu ne kai baka taɓa tunanin sa a zuciyanka ba, sai ka ga wani ya ce wai haka kake. Ku yi karatu dan Allah, ku yi karatu. Jahilci yayi yawa a cikin ku. Wannan shine magana ta gaskiya. Daga ƙarshe, nasiha ta zuwa ga 'yan ɗariƙa, 'yan uwana masoya annabi, 'yan uwana masoya annabi, nasiha ta zuwa gare ku: kar ka ji shakkan abin da kake kai na ɗariƙa, matuƙar ya inganta a cikin ɗariƙa, matuƙar ya inganta a cikin ɗariƙa, kar ka ji shakka. Saboda mai Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa: ɗariƙu mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce ta tsantsan yardar Allah da aka kafa ta akan Alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Misali ya ishe ka wannan karatun da muka yi. Kar ka ji shakka, ku daina tsoro. Kuna zuwa waje wahabiya suna razana ku, kafirai, mushrikai, ka dinga ɓoye kanka, ka fito da kanka almajirin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kambu ne da za ka yi ado da shi. Ɗariƙatul ilmi wal ulama, duniya haka ake kiran ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗariƙan malamai, ɗariƙan ilimi. A wannan gaban nake ba kuma shawara, yan uwana yan ɗariƙa, almajirai masoya annabi, yan uwana, mu yi karatu, mu yi karatu, mu yi ta karatu. Karatu shine maganin wannan musiba tsakani da Allah. Iqra'u, iqra'u hatta yanqati an nafas. Ku yi ta karatu har sai numfashi ya yanke, min almadi ila ladi. Ku yi ta karatu. In mutum yana karatu, in Allah yadda, bayan ikhlasi ba za a batar da shi ba. Mu yi ta karatu, mu riƙe ɗariƙan nan gangam. Ba mu da gatan da ya wuce Allah, ba mu da gatan da ya wuce annabi, ba mu da gatan da ya wuce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Wannan tirakunmu ne a kai muke. A san ka, a san sana'arka, a ganka a ga Allah, a ganka a ga annabi, a ganka a ga Shehu Tijjani, a ganka a ga Shehu Ibrahim. Ka tafi a wannan tsarin. Shehu Ibrahim ba abin da za ku yi wasa da shi ba ne, Shehu Tijjani ba abin da za ku yi wasa da shi ba ne. Babu kauce kauce, babu kauce kauce. In ƙara jaddada ra'ayinmu bisa ga abin da yake murzuwa kwanan nan, muna son a haɗa kai tsakaninmu da dukkan musulmai, amma musulman da suka yarda da musuluncin mu su zo mu haɗa kai mu tafi, ko da aƙidunmu ya sha bamban, yan izala ne, yan shi'a ne, yan kaza ne, sun yarda da musuluncin mu, labas, ku zo mu haɗa kai. Kana izalancinka, ina ɗariƙa na, kana shi'anka, kana kaza ɗinka, mu haɗa kai mu tafi mu zauna lafiya. Wannan mu abin da muke kira kenan. Amma dukkan wanda yake kafirta ka, yake kafirta ɗariƙanka, yake kafirta shehunanka a cikin yin izala, haramun ne ka bi shi sallah, Haramun ne kai sallah a bayansa. Wannan shine fiqihun da yake cikin dukkan ɗariƙo, babu saɓani akan haka. Amma in bai kafarta ka ba, yana yadda kai musulmi ne, ya yadda da Shehu Tijjani musulmi ne, ya yadda da Shehu Ibrahim musulmi ne, ka bi shi sallah. Sannan kuma kar ka yadda a zo ana cin mutuncin Shehu Tijjani, kana da abin da zaka kare ka ja ka yi shiru. Kul kul, wallahi tallahi kar ka yi haka. Ka ci amanan kanka, ka ci amanan addininka. In ka ga an taɓa Shehu Tijjani, kana da abin da zaka kare, ka fito ka yi magana na ilimi. In zagi da rashin mutunci suka zabga, kai ma ka ɗan rarumo Ibnu Taymiyya ka shafa kansa, za su ji raɗaɗi, za su bari. Wannan shine magana ta gaskiya, nasihar da muke wa 'yan uwa kenan. Ku tafi idan ku a buɗe, ku tafi idan ku a buɗe, ku tafi idan ku a buɗe. Don haka a nan nake takaita wannan jawabi nawa na yara kusan awa 1 da rabi da kusan minti 5. Muna roƙon Allah, Allah ya haɗa kan musulmi akan abin da yake shine daidai. Muna burin haka, muna son haka. Allah ya haɗa mu akan abin da yake shine daidai. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sakawa shehunanmu da alkhairi, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya kashe mu a cikin wannan ɗariƙa, ya tashe mu a cikin wannan ɗariƙa. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan manzo Allah, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.